Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, wa ba'd. Yan uwa musulmai, na mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ikonsa, ya yi ƙaddarawarsa, ya ainihin ƙara maimaita mu a cikin wannan lokaci da muka saba haɗuwa lokaci bayan lokaci da muke ɗan tattaunawa akan wasu abubuwa da yake faruwa da kuma muke ƙoƙari mu dinga wayar ma kanmu juna dangane da wasu abubuwa da suka kasance cewa suke faruwa. Kwanan baya, ina jin kamar bai kai kwana 3 ba, na fito na yi magana dangane da zaluncin da aka ma ɗaya daga cikin manya-manyan malumanmu, wato Sheikh bin Uthman, wanda na faɗi irin a ƙoƙari da jajircewa da bin Uthman wanda ya zamanto cewa yake yi, da kuma tsawon lokaci da ya daɗe yana wato ainihin harkar da'awa. Sannan kuma na ɗan yi wasu tsokaci, idan za ku iya tunawa, dangane da wato irin matsalolin da ya kamata a ce malumanmu suna ƙoƙarin kiyayewa, wasu abubuwa da ya kamata a ce malumanmu suna kiyayewa, domin ba don komai ba saboda su kiyaye faɗawa daga cikin tarkon shaiɗanu da kuma cutar da su. Shine kaɗan daga cikin maganganun da na yi a wannan lokacin. Na ce idan har malami zai iya yin shekara 15, shekara 20, malami yana zuwa yana neman karatu, zai je shekara 20, shekara 15 yana neman ilimi, ya tara ilimi, wala Allah ya bar ƙasar, wala Allah ya je ƙasashe da dama, ya zamanto cewa ya je ya yi karatu. Sannan in har zai yi wannan, ya bada lokaci ya je wa'annan karatuttukan, to ya kamata ya zamanto cewa ya samu kuma hanyar da zai bi, wato ya tsara hanyar da zai isar da wannan wato karatun da ya yi da da'awar da ya yi da ilimin da ya tara. Ya kamata ya yi kuma tunanin wannan hanyar, domin ba za ka je ka yi shekara 15, shekara 10 kana tara ilimi, ka tara shi, sannan kuma hanyar da za ka bi ka isar da ilimin kuma ba ka yi musu shiri ba, ba zai yiwu ba. Shi ne na ba da misali kaɗan daga cikin misalan da na bayar. Na ce yawanci galibi za ka samu cewa yanzu malumanmu idan suka je suka yi karatu, galibinsu kawai su tunanin da suke da shi, suna so idan suka dawo daga wato ainihin karanta, daga inda suka je suka yi karatu, sun a tunaninsu wani ya zo ya gina musu masallaci. Kuma galibi irin 'yan siyasan nan ko kuma dai wani attajiri a garinsu da ya zamanto cewa ya yake da kuɗi ko ɗan siyasa ya gina musu ya ba su, wanda kuma wannan kuskure ne, kuskure ne. Ya kamata in dai har zaka shekara 15, shekara 20 kana neman ilimi, to ya kamata kuma ka yi tunanin ya za ka yi ka zo ka isar da iliminka, hanyar da za ka bi ka yi tunanin hanyar isar da ilimi. Shine ka gina ma kanka masallaci, ka gina ma kanka masallaci kai a karan kanka, ka tsara ma kanka wannan masallaci ni nake so in gina shi, da kuɗina nake so in gina shi. Wani zai iya cewa ai to ba kowane malami ba ne wanda ya zamanto cewa mai kuɗi da zai zamanto cewa zai yi wato ainihin gina masallaci, zai iya gina masallaci. Sai mu ce gaskiya irin wannan tunanin kusan zan ce tunani ne wanda yake mai kuskure, domin galibi yanzu zaka samu malumanmu wanda suka yi karatu, karatu ya shige su, suka yi karatu, wallahi zaka iya samu wani yana da gida biyu, wani zaka same shi yana da gida uku, wani yana da gida ma sama da huɗu, wani zaka same shi yana da moto biyu, wani zaka same shi yana da moto uku, wani kuma zaka same shi yana da sama da haka. So haka idan dai har zaka iya zuwa ka gina gida sama da ɗaya, to ni ban ga dalilin da zai zamanto cewa za a ce kuma kai baka da masallaci wannan naka da zai zamanto cewa ka ware shi, kai ka gina shi kai a karan kanka, inda zaka iya samun dama ka isar da da'awarka inda ya kamata. Na ce kuma idan har ba za ka samu dama da har za ka iya gina masallaci ba, In har ba za ka samu damar da za ka iya gina masallaci ba, to ya kamata cewa duk inda aka zo za a gina masallacin kuma, wanda kuma har aka ce kai za a danka ma, to a ce duk abin da za a yi a masallacin nan, in za a yi abin naira 20,000, to duk halin da ake ci ka yi iya ƙoƙarin ka ya zamanto cewa akwai 7,000 ɗinka a cikin 20,000 ɗin nan. Wannan ala sabilil misal, akwai 7,000 ɗinka a cikin wannan 20,000 ɗin. In za a siya speaker a masallaci, kafin inda hali kai ka siya, in babu hali to in har za ku siya naira 20,000 ne, to ya zamanto cewa duk rutsi insha Allahu ta'ala akwai dai wani kasonka, in ba rabi ba to ya kusan rabi ko fiye da rabi a cikin kuɗin wannan speaker taka. Amma idan ya zamanto cewa kawai kai ka zamanto cewa malami zalla sai dai a gina a baka, to fa sai abin da 'yan siyasar nan suka zo suka shar'anta maka, suka tsara maka, ko kuma irin attajiran nan sai abin da suka zo suka gaya maka da sauransu. Sannan abu na uku da na yi magana a kai, na yi magana a kan cewa kowane malami ya kamata ya zamanto cewa malami yana da garkuwa a cikin, wato yana da wasu abubuwa da ya tsara wanda za su zamanto mushi garkuwa a cikin abubuwa, kuma su dinga zamanto musu shaidu. Duk da Allah shine mai tsaya ma mutum da sauransu, amma Allah ya baka dama duk ire-iren wa'annan abubuwan. Shine malamanmu wallahi sai sun canja tsari da salo. Na sha faɗan wannan maganan ba ɗaya ba ba biyu ba. Wallahi kimar malami shine ɗalibai. In ki je ki karatu sai ya zamanto cewa akwai ɗalibai da ka kawwana su. In ana maganar ɗalibai fa, ba wai fa ana magana fa wai ɗalibai da suke zuwa kawai a zuwa yi karatu a masallaci su cika cikin masallaci, in an yi karatu su watse su tafi ba. Ba irin wannan ɗaliban nake faɗa ba. Wa'innan ɗalibai ne, amma fa ɗaliban da nake faɗa, a cikin wa'innan ɗaliban akwai kuma ɗalibai da ake warewa wanda ka ba su lokaci, suna da ido a karatu, so haka ka kawwana su, ka ƙarfafa su, sun zamanto cewa ɗalibai da ake suke amsa sunan ɗalibai, wanda yau ko da baka nan ka yi tafiya ko ka je wata unguwa sai ya zamanto cewa ba za ka samu damar yin karatu ba, wannan ɗalibin za ka ɗauke shi ka zaunar da shi akan kujerar ka yi karatu. Ko kuma ya zamanto cewa kana nan ma a gari ma za ka ce to yau wannan karatun kai wannan ɗalibin shine wanda zai zamanto cewa kai ne za ka zo ka zauna kuma za ka yi wannan karatun. To saboda haka in ka kawwana wa'annan ɗaliban suka zamanto cewa ɗalibai da ake ji da su a matsayin ɗalibai, to wallahi za su zamanto maka garkuwa, kuma insha Allahu ta'ala su ne wanda za su tsaya maka wurin gudanar da abubuwanka da sauransu. Amma kawai sai zamanto cewa wai kai kana da ɗalibai, sai zamanto cewa ɗalibai ne iya na makaranta kawai kake da na masallaci kake da su, to duk inda wata musiba ta zo fa ba za ka samu wato support a kai ba fa. Misali yanzu duba Dr. Idris, Allah ya ji kan shi, ba wai dan ya mutu ba, kuma muna roƙon Allah, Allah ba dakta lafiya. Dr. Idris yana raye, amma yana da ɗalibai wanda kowa ya bashi darasi da ya zamanto cewa suke a cikin wannan masallacin. Sai haka yau ko da Dr. Idris ya haɗe ya mutu, Allah subhanahu wataala ya karɓi ran shi, wannan masallacin Dutsen Tanshi ba za ka taɓa jin cewa ya mutu ba. Me yasa? Saboda akwai wanda ya ƙarfafa su, ya zaunar da su, ya sa su suka zamanto cewa suna karatu, kuma yana raye yana duniya kuma suna karantarwa. Yana raye yana duniya kuma suna karantarwa. Sai haka to tunda yana raye yana duniya kuma wa'annan mutanen suna karantarwa, wa'annan mutanen da ya zamanto cewa ya sa su yana raye ba wai ya mutu ba, kuma wa'annan mutanen sun zamanto cewa suna karantarwa. Saboda haka to kaga yau ko da Idris baya nan, saboda haka za a ci gaba da karantarwa a wannan masallacin. Amma yanzu misali duba, bari in baka misali na biyu. Dubi Allah ji kan Malam Ahmad Bamba da ya rasu, dattijan arziki, dattijan da ya tafiyar da rayuwar shi wajen karantar da addinin musulunci. Saboda fitowar bai fito ya assigning cewa yau bayan bana nan ga wanda nake so ya zo ya zauna akan kujera ta ci gaba da karantarwa, ko kuma a'a yana rayan ba a zo an zaunar da wani yana nan yana zuwa yana karantarwa wanda duniya ta shaida, duk ɗalibai suka tabbatar da cewa wannan shine magajin malam, ba a samu wannan ba. Wannan dalilin yasa lokacin da malam ya rasu, ka duba fitinar da aka yi, sanda aka rufe wajen nan wajen shekara ba a amfani da shi, wajen shekara ba a amfani da shi. To saboda haka dole maluma su yi tunani, su yi iya ƙoƙari Su fito da hanya wadda ya zamanto cewa za su ƙarfafa ɗalibai, su kawwana su. Yanzu misali, duba Malawal Albani Zaria. Duba Malawal Albani Zaria, ya mutu, amma kuma gashi nan wurin shi bai mutu ba. Ga Malawal Albani Zaria ya mutu, gashi nan dai ya mutu, baya cikin duniya, amma yau gashi nan Darul Hadith bata mutu ba, ana da'awa, ana karantarwa. Duk inda ka je, ga su Malam Dawud, ga su Dr. Kabir Asgar, Professor Dr. Kabir Asgar, ga maluma nan da yawa, ga su Malam Abu Uwais, duk ga su nan suna karantarwa a wannan wurin, duk ga su suna karantarwa a wannan gurin. Amma yanzu maluman mu sai kaga cewa kawai yau wannan ƙoƙari yake yi kawai, ga ɗalibai suna zagaye, amma shi ƙoƙari yake ya ga ya jawo yaransa. Inda wannan yake ja masa baki, sai ga ƙoƙarin shi kawai sai ga ya jawo yaransa, ya kau da wancan, ya jawo yaransa, shine mai ja masa baki. Idan da wannan tafiyar da kaza ke, sai ga ƙoƙari ana yin wannan. To wannan shine abubuwa da suka dinga haifar da suke haifar mana da matsaloli a cikin wato tafiya ta wato ainihin sunna. Wannan dai a taƙaice dai na yi bayanai akan wayannan abubuwan, kuma za mu koma kamar yadda na faɗa ku ji irin in ka kula da lokacin da Sheikh bin Uthman ya yi magana tun daga farko farko a can baya, ya ta maganganu, yana ɗan ɓunturo magana, ya ce akwai lokacin da za a yi magana, sai ɗan ɓuncini magana, sai ce akwai lokacin da za a yi magana, sai ya ƙara ɓuntuna magana, sai ce akwai lokacin da za a yi magana. Ya yi wa'annan maganganun. Na biyu kuma sai ya zo ranar Juma'a, still dai in ka kula da maganganun da ya a ranar Juma'a, ya jijjefa maganganu ne, amma bai yi maganganu in details ba, saboda hutubar Juma'a ba hutuba ba ce wacce za a zo a yi ta sake maganganu, kowace magana a ce an fitar da ita. A'a, an ɗan taƙaita dai, an shimfiɗa wasu abubuwa, wasu abubuwa kuma daga baya za a zo a ji wa'annan maganganun da sauransu. A lokacin da na zo na yi wancan bidiyon, idan kuka kula kuka ji, wallahi ban ji cikakken bayani ba, amma ni ina da yaƙini, na san irin wannan matsalolin yana tafiya. Na faɗa cewa in har a masallaci ba za ku nutsu, in aka gina masallaci ku zo ku nutsu, 'yan kwamitin masallaci da za ku sa, ku tantance ɗalibai, ɗalibai na ilimi, ɗaliban da suka yi karatun addini, suka san darajar malami, su ya fi cancanta a ce su ne 'yan kwamitin masallaci. In ma ya halatta a yi kwamitin masallacin, in ya halatta a addinance a ce bayan limami da ladani, bayan limami da ladani a masallaci da na'ibin limami, in ya halatta a ƙara wasu a matsayin 'yan kwamitin masallaci, to ya kamata a ce duk wanda za a zuba su a cikin kwamitin masallaci, a zuba su su zamanto ɗalibai ne na ilimi da suka san shari'a, da suka san addinin musulunci. Su da za su kaddara malami, su suka san darajar shi, su suka san mutuncin shi, su suka san menene wannan malamin yake ɗauke da shi. Amma abin da zai baka mamaki, abin da zai baka mamaki, ka kuma zauna ka lissafa, ka kalla da kake kallo, duk manya-manyan malaman nan namu da kake kallo, sai kaɗan daga ciki da zaran an gina masallaci kawai sai ya ɗauko wani ɗan boko da ya zo, wani tsohon famanin sakatare ko kuma wani tsohon darakta wanda ba abin da ya sani sai boko, ya karar da rayuwar shi kaf a boko, sai a zo a ɗauko shi kuma yanzu ya yi ritaya, ba shi da aikin yi, sai a zo a ɗauko shi, sai a ce shi ne shugaban kwamitin masallaci, shi ne shugaban kwamitin masallaci. Sannan sai a je a ɗauko wani shi ma wanda ba abin da ya sani sai harkar bokonci da waye da waye, wannan siyasa, shi ma sai a zo a ce shi ne kaza a ciki. To saboda haka duk lokacin da limami ya zo zai kawo wani tsari, idan tsarin nan ya kawo shi, suna ɗaura shi ne akan tsari na boko, akan tsari na boko. Idan suka ɗaura shi akan tsari na boko, to shikenan, in suka ga bai musu ba, to duk fa'idar wannan abun ba zai musu amfani ba, saboda su dama tunanin su ba tunanin addini ba ne, tunanin yan boko ne, tunani ne suke da shi, tunanin yan boko. So haka duk abin da zai ɗaura su akai shikenan. Daga ƙarshe ma in ya zo yana karatu, in ya faɗi wata kalma, sai su zo su zauna su ce ai wannan kalmar bai kamata ya faɗa ba, wannan kalmar kamar zagin gwamnati ne, wannan kalmar kamar haɗa fitina ne. Tunanin da suke suna tunani ne irin na 'yan boko, ba tunani na addini ba. A irin su baka isa ka zo ka gaya musu cewa ka zo duk wani abin da yake na alwala'u wal bara baka isa ka karanta a gaban wannan 'yan bokon ba. Daga nan sai su zo su fara sa ka a gaba, daga nan sai ka ji an fara neman za a cire ka, daga nan sai a zo a cutar da kai, daga ƙarshe sai su fito maka da tsari irin na 'yan boko.
Sai ga a zahirance sai ga kamar mutane wanda suke awamun nas, kamar wanda suka kake ganin cewa suna da masu ƙananan tunani daga cikin gama garin mutane, sai su dinga ganin kamar an maka adalci, amma wanda yake da zurfin tunani ya san an cutar da kai ne. Yanzu kamar bin Usman, an gina masallaci irin wannan, sannan an zo an mayar da shi cewa shi ne limami na uku. Dala wannan mai hankali me zai kalli wannan abun? To abin da nake so in kai mu da shi a yanzu shine, zan sa muku wani clip, duk da cewa na so in ɗaura ku ji, amma daga baya insha Allah ta'ala zan ɗaura akan shafi na. Ka nutsu da kyau ka ji wannan wanda yake maganan nan, zaka ji ya ce shine wai sakatare na board of trustee na wannan masallacin da aka gina, wanda shi Sheikh bin Uthman ya yi bayani akan abubuwan da suke faruwa. To idan ka nutsu da kyau ka ji wannan bayanan, a nan ne zaka gane cewa lallai bawan Allah nan sun zalunce shi. Da kyau ka nutsu. Kuma don Allah aka tashi ana irin wannan maganar, kar ka ji an kawo wani mutum daga ciki ka dinga ganin girman shi, ba za a'a, ka dinga duba tsorar gaskiyar da take doron cikin maganar, sannan kuma ka ji abin da wannan mutumin zai faɗa, sannan kuma ka ji cewa an mai adalci ko ba a masa adalci ba. Daga nan mu kuma za mu dinga yi yana bayani, muna kuma dannawa, muna yin sharhi a cikin maganganun da ya zamanto cewa yake. Saboda haka don Allah jama'a ku ji. Wato wani lokaci mutane za su ce ai wannan abun ba shi da amfani, ai a bar shi kawai kaza, a bar shi. Kamar irin wannan malaman a ce, ka san in wani lokaci mutane suna yin abubuwa ba a musu inkari, ba a nuna musu kuskuren su, to shine suke samun dama su ta yin abun ko da yaushe ko da yaushe. So haka mu mun zaɓi mu yi magana, in muka ga abin da ba daidai ba, wallahi ni dai ku duk zagin da za a mun, in dai na ga abin da yake ba daidai ba, wallahi zan yi magana, kuma ko abin zai zamanto cewa bai ma wani daɗi ba. Ku saurara ku ji bayanan da shi wannan mutumin yake akan wani shi yana so ya wayar da mutane. Shine mutumin da ya zamanto cewa ya yi wannan bayanin a wannan ranar a masallaci bayan bin Usman ya gama hutuba, sai ya zo yi wannan bayanin a wannan masallaci, har ya zamanto cewa aka tada hayaniya a cikin masallacin, aka ƙi a bari a saurari wannan maganar. To bari in sa muku bayanan mutumin ku ji. Bari in sa muku bayanan mutumin ku ji. Bari in sa muku bayanan shi ku ji. Za ku gane cewa yanzu a halin da ake ciki rayuwa ta zama koto sai a hankali. Wallahi za ku gane cewa rayuwar da ake ciki yanzu ta zama sai a hankali, ta zama rayuwa kawai an mayar da addini kawai malam, wasu wanda ba su ma addinin musulunci hidima ba, ba su wahala da addinin musulunci ba, kawai sun mayar da shi kawai wato wajen da zai zamanto cewa su zo su dinga yada haushinsu. Allah ya sa ma abin dai ba goge shi wani yayi ba dan Allah kuma afuwa, zan nemo zan sa muku bayanin kuji. So haka in dai zai zamanto cewa wallahi za a yi irin wannan, zaka gina masallaci, sannan kuma bayan ka gina masallaci wai baka tsaya ka duba waye ya kamata ka je ka kawo ba, to zaka samu matsala. Wanda bai kai ya kawo ma sai zo ya ci, sai zo wanda bai kai ya kawo ba sai zo ya ci mutuncinka, ya kuma wato ainihin wato zubar maka da mutunci a wurin mutane, ya zubar maka da mutunci a wajen mutane. Wanda bai kai ya kawo ba sai ya zo ya zubar maka da mutunci a wajen mutane.
لله رب العالمين إله الأولين والآخرين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد صلى الله عليه وآله وسلم أرسله الله بالهدى ودين الحق وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ban san ko kun ga hoton mutumin ba. Yawa, ƙila wala Allah da ku ga hoton mutumin.
Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda yake tafiyar da al'amuransa yadda ya ga dama, yake kuma kaddara abin da ya so ya kaddara, domin shi ne kadai wanda bai da abokin tarayya, bai da abokin shawara, yakan hukunta abin da ya ga dama.
Ni kuma insha Allah ta'ala zan ɗaura muku bidiyon complete.
Kuma sannan ya zamanto ya zama shi ya sa kansa ya zamanto alƙali ga zukata na mutane.
Duk aikin da za ka yi don Allah, Allah Ubangiji ya san shi. Abin da za ka yi don wani ya yaba, Allah Ubangiji ya riga da ya san shi. Zan yi magana ne sakamakon huɗuba da Malam Muhammad bin Usman ya gabatar wannan Juma'a da ta wuce a cikin masallaci na Jami'ur Rahma wanda ke Kwandila cikin garin Kano. Lokacin da malam yake yin huɗuba, mutane da yawa hankalinsu ya zautu akan cewar me ake nufi da wannan huɗuba ko kuma me malam yake so ya ce. A lokacin da zo shi fara fassara ta da Hausa, kuma ya huɗubarsa ya kare, ya ja sallah, aka kare, aka yi sallama. To a lokacin sai na ga cewar ina da abin da zan faɗa ko mun karantarsa, domin shi kullum idan ana son yin adalci, idan mutum ya faɗi abin da yake ganin cewar ba a yi masa daidai ba, idan a cikin waɗanda suke da ba su yi masa daidai na mato, babu laifi idan akwai abin da mutum zai faɗa, sai a faɗe shi domin mutane su yi wa kansu hukunci, kuma mutane su yi wa kansu alƙalanci. Babu yadda za a yi mutum ɗaya ya zamanto labarinsa shine zai wadatar da mutane, kuma kowa ya ɗauka cewar shine gaskiya ga baki ɗaya. Amma idan aka ji labari guda biyu ta ɓangare guda biyu, wanda ake zargi da kuma wanda yake zargin, kowanne idan ya yi magana, to watakila shi mai shauraro, tunda Allah Ubangiji ya biya mutane basira da hankali da tunani a kayan kowace irin abin da za mu faɗa, to mutum zai yi hukunci ma kansa, kuma sannan sai ya iya ganewa ina ake, kuma sannan me ake nufi ko me za a yi. Shi malam cikin wa'azinsa da kuma huɗubarsa ya yi ƙoƙarin kawo ayoyi masu yawa na Alƙur'ani, kuma da wannan ayoyin haka suke. A ciki ba zan manta ba, yana kawo, ya fara kawo wannan ayat da yake cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qisti wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Allah ce: "Wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun." Wannan aya ce ta 8 cikin Suratul Ma'ida. Allah subhanahu wata'ala ya yi kira ga wanda suka yi imani su zamanto mutane masu tsayuwa a kayan mai kenan wajen ba da shaida akan abin da ke shine gaskiya, kuma kada wata kiyayya ko wata gaba ko wani rashin jin daɗi da yake tsakanin mutane guda biyu, kai da za ka yi maganar wancan mutum akwai wani abu tsakaninka da shi, Allah Ubangiji ya ja mana kunne kada wannan kiyayyar ko wannan gabar ko wannan rashin jituwa din ya hana maka yin adalci. Allah ce: "I'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa." Watan yin wannan adalcin da za ku yi wajen magana ko wajen hukunci shine abin da Allah subhanahu wataala yake so, domin shine yake zuwa gurinsa. Da takawa abu shine abin da ke zuwa gurin Allah subhanahu wataala. Ya tabbata cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu abin da zai je gurin Allah, Allah ba kyan ku yake dubawa ba, ko iya maganar ku, ko malintakar ku, ko dukiyar ku, ko ma menene, Allah ba shi yake dubawa ba, abin da ke duba iya duba zukatan ku ne. Ita kuma hukunci na zuciya, babu wanda ya san abin da yake zuciyar dan adam sai Allah subhanahu wataala, shine yake masa hukunci. Sai abubuwa din sun bayyana, to watakila dan adam ya yi tsammanin cewar ga abin da yake cikin zuciyar, ga abin da yake cikin zuciyar, amma hakikanin abin da zuciya ta ɓoye, Allah Ubangiji ya tabbatar shine yake da wannan ilimin, babu wanda ya san wannan ilimin sai shi. Abin da suka ne shi fura da wannan a cikin maganganun mu za a fahimci abin da sa nake magana a kayan wannan zancen takawa da kuma zancen abin da yake cikin zuciya, in Allah Ubangiji ya yarda. Sannan cikin ayoyi na Alkur'ani, Allah Ubangiji lokacin da Ka'ab ya saba, bai samu daman bin Malik bai samu zuwa yakin Tabuka ba, yayi gaskiya, kuma Allah Ubangiji sai ya jarabe shi. Bayan ya gaskiya, Allah ya jarabe shi, Allah saukar da aya ake karantawa har yau har gobe a kayansa: "Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin." Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, sannan ku zama tare da mai kenan, tare da masu gaskiya. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa duk abin da za mu faɗa ya zamanto gaskiya ne, ya zamanto abin da Allah zai so ne, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yaba mu a kayansa ne, in Allah Ubangiji ya yarda. Ni sunana Abdulkadir Adam Isawa, ni ne sakatare na wannan masallaci na Jami'ur Rahama. Ba sakataren masallaci ne, sakatare na Board of Trustee. Ni ne sakatare na Board of Trustee, ƙarƙashin jagorancin Ambassador Ja'faru Muhammadu Koguna shine.
Jama'a, kuna ji ko? Yanzu ya gama shimfiɗa. Wannan shimfiɗan da ya yi daga farkon maganganun da ya fara, ko kwa ɗauka cewa maganganun shi duka Allah ya nufa a ciki. Yanzu kun ji duk yayi wannan shimfiɗa wanda duka ayoyi da hadisai duka ya kawo.
Amma kun ji abin da ya faɗa a matsayin shi shine sakatare. Bari ku ƙara ji da bakin shi abin da ya faɗa na maganar wato matsayin shi a cikin wannan wato masallacin. Bari ku ji.
Masallaci na Jami'ur Rahama, ba sakataren masallaci ne, sakatare na Board of Trustee. Ni ne sakatare na Board of Trustee, Board of Trustee ƙarƙashin jagorancin Ambassador Ja'faru Muhammadu Koguna shine.
Kun ji ambassador, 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 ba ƙarƙashin jagorancin malam kaza malam kaza ba, ambassador. Kun ji maganar da nake gaya muku ko? In har za ku wakilta waɗanda ba su yi karatun addini a harkar addini ba, to ba abun da zai biyo baya kuma sai cin mutuncin malaman addini da musu zagon ƙasa, saboda ba ma kasu karatun addini ba ne. Kun ji maganar da ya faɗa, ya ce shi ne wato shi ne secretary na board of trustee na wannan masallacin na Jami'ar Rahma. Shi wannan wanda yake magana kenan, ƙarƙashin jagorancin ambassador. Ambassador fa, in ana magana ambassador fa, ana magana fa wanda ya gama gwagwarmaya ne fa a harkar gwamnati kaza kaza kaza, ja ɗauke shi a wurga shi a wani guri kuma da sauransu, kara ce ba a yi da shi. To bari ya ci gaba da bayani ku ji.
Chairman na wannan kwamiti. Shi wannan kwamiti da aka yi na masallaci, kafin a naɗa wannan kwamiti, lokacin da tun da cikin maganganun malam ya ce tun da yake ba a taɓa kiransa mitin ba, ba a taɓa kiransa tattaunawa ba, ba a taɓa sanar da shi komi akan abin da ke gudana akan wannan masallaci ba. To wannan gabar akan ta zan fara yin magana in Allah Ubangiji ya yarda. Mutane kuma sai su
Wato in kuka tuna maganar da shi Sheikh bin Uthman yayi magana akan cewa duk kulle-kullen da suke yi a masallacin nan shi babu shi a ciki, sai sun je sun tsaro abubuwan su ne fa. Kun san abin da ake kira meeting after meeting ko kuma meeting before meeting? Bi ma'ana yanzu za mu zo gobe za mu kira meeting, sai kawai irin sharrin 'yan bokon nan sai su je su zauna. In suka je suka zauna suka tsaro meeting ɗinsu, sannan sai su, misali su uku kansu a haɗe yake, to in suka je suka tsaro meeting ɗinsu, to sai su zo su kira ka, sai su ce maka to muna so za mu yi meeting, yaushe za ka kake da lokaci kaza. To in ka zo already su sun je sun yi meeting ɗinsu. In suka je suka yi meeting ɗinsu suka tsara abubuwa, to kai idan ka zo kawai ana kawo kadiya za ka ga kaza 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 kaza, kafin ka ce me sai wannan ce ya supporting, wannan ma ya ce ya supporting, wannan ma ya ce ya supporting. To mutum uku a cikin mutum biyu sun ce sun supporting, me za ka ce? To shi Sheikh bin Uthman ya nuna suna yin ire-iren wa'annan meeting ɗin ba tare da sun kira shi ba, sai sun zartar da abu ne kafin su zo su kira shi, su zo su ce mishi kaza, ko kuma sai sun tsaro abu da in ya zo ko ya ga zubin tsarin abin ko sai gaba shi da ta cewa gashi nan kaji ya ce wai zai magana akan wannan maganar, ba akan me asalin me yake faruwa ba, a'a akan maganar da malam ya ce ana yin meeting ba tare da an kira shi ba, shi ya ce akan shi zai magana.
Kansu hukunci su gane cewar an taɓa zama da malam ko ana zama da malam ko ba a zama da malam. Kamar yadda ya faɗa ba a zama da shi, bai san abin da ake yi ba, ya faɗa duniya ta ji, kuma mutane suka tausaya musu ke kallon kamar haka ne abin da ya faɗa. Ina da counter to abin da ya faɗa, ba don komai ba saboda ba abu ne wanda aka yi shi a ɓoye ko aka yi shi mutum ɗaya ko mutum biyu ko kuma aka yi shi a cikin gida ba. A'a, lokacin da shi wannan bawan Allah da na yi magana an tashi zan yi magana a kayan abin da ya faru aka tada wannan hayaniya, baban na ce komai ba. Kaɗan daga cikin abin da na fara faɗa shine shi Alhaji Adamu Yahaya mai kifi, wanda Allah Ubangiji ya azurta da samun wannan fili na masallacin Jami'ur Rahama, ya azurta shi da ginawa, ya ba shi dama ya gina wannan masallacin kuma ya kammala cikin rayuwarsa. Sannan da za a buɗe masallaci yake ganin cewar shi a matsayinsa na ba malami ba, abin da ya kamata ya
Don Allah jama'a ku nutsu da kyau ku ji wannan gabar, ku nutsu da kyau. Kaga ya kamata ya faɗi me yake faruwa asali, amma yanzu duk ya yayyanke maganganun, duk da daga ƙarshen maganganun shi zai zo ya fito da wasu maganganu da za mu yi hukunci dukanmu. Amma yanzu kawai ya dira ne cewa fa an riga da an gama masallaci, yanzu an zo maganan buɗe masallaci. Bai kawo tarihin me tsohon masallaci ya tarihin shi yake, sannan ya sabon masallaci shi kuma ya tarihin shi yake, Sannan ya aka yi aka zo ga wani masallaci a zo kuma wancan ana yin sallar Juma'a, sannan aka zo aka ce kuma za a yi sabon masallaci a kusa da wannan, ya aka yi aka rushe sallar Juma'a da ake a can aka dawo nan gurin? Ya tsarin shi yake? Shin tsarin wancan kwamitin da ake a wancan masallacin na da su ne aka zo aka ci gaba da shi a nan, ko kuma a'a wannan kuma wani tsari ne aka zo aka yi na daban? Duk bai kawo wannan maganar ba. Yanzu dai ya je kawai cewa an gina masallaci ne kawai, yanzu an zo tsarin buɗe masallaci.
Wala wannan al'amari zuwa ga malamai, malamai su zanna su tattauna su ga me ya kamata a yi ko me ya kamata a yi tsari a masallaci. A lokacin shi Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi bayan ya ƙare masallaci, da ni da shi muka yi maganganu ɗaya biyu, daga baya ya umarci na je na samu Sheikh Abdul
Malam, kuna jin maganar nan ko? Don Allah ku ji kuma ku yi hukunci kuma ma junan mu adalci. Shi wannan mutumin da yake magana da ya ce shi ne sakatare na trustee na wannan masallacin, lokacin da mutumin nan ya kammala gina masallaci, da aka kammala gina masallaci, ya mayar da al'amurori gare su cewa ku ne malamai. So haka to tunda ku ne malamai, yanzu ku ne wanda ya kamata a ce kun zauna an tsara an ga inda za a fito da shi. Shi kuma wannan mutumin in kuka kula shine ummul aba'isin kusan haɗa duk fitinan nan, shi wannan mai maganar. Shi yasa ko lokacin da yayi niyyar zai yi magana a can gurin ma aka hana shi yayi magana. Lokacin da bayan malam ya gama khutuba ya tashi zai yi magana, yana ganin wannan maganar shine zai yi ta ya gamsar da mutane, mutane tunda sun san shi kuma sun san ɗabi'un shi, sun san halayen shi, ba su bari yayi magana ba. To shine yanzu ya fito kenan nan aka bashi shawarwari ya zo ya yi jawabai ya gamsar da mutane cewa malam shine mai laifi ko ba a zalunce shi ba. Yanzu an gama gina masallaci, da aka gama gina masallaci, shi tunda shi aminin wanda ya gina masallaci ne, to saboda haka yanzu ya bashi ya shawarce shi, shi mai wanda ya gina masallacin ne ya shawarce shi akan ya je ya samu wasu maluma. Ka ji fa, saboda tsabar rashin adalci, ga wanda yake shugaba a guri, shi yake jagorantar al'umma shekara sama da 20 da wani abu, amma shi ba a ce a je a same shi ba, ba a ce a je a same shi ba, amma bari ka ji an tsallake shi, shi wannan ya tsallake shi ya tafi karamo wasu malaman daga can nesa, ga kuma wanda ya zamanto cewa shi ake tafiya da shi, shine jagorantar wannan abun, amma bari ku ji.
Wahab Abdallah Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, faɗin sunan nan kowa riga da ya san wannan suna, akan cewar ga abin da yayi kuma ga abin da yake so a yi. Ya umarce na je na samu Profesa Bashir Aliyu Umar, shine malamin da ke jagorancin Alfurkan kuma shine limami na Alfurkan. Sannan na je na samu Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo, na same shi akan cewar ga abubuwa da shi Alhaji Adamu ya Hamidu Kifi iya neman shawarin ku, iya neman kuma ya za a yi. To a lokacin da aka fara tunanin ai constituting na Board of Trustee wanda za su kula da tsarin masallaci, su gudanar da shi kuma su tabbatar da shi a masallaci abubuwan da ya dace. Aka kira mitin, aka zayyana sunaye ɗaya, biyu, uku, huɗu, aka zayyana, sannan aka nemi a zo a yi mitin. Shi wannan zama mun fara zama na farko ne a gidan shi.
Jama'a, kun ji maganar? Yanzu a cikin yanzu don Allah in adalci ne da aka kammala gina masallacin nan, ga wanda yake jagorantar ku shekara 20 da wani abu, ko kuma mu ce shekara 30 da wani abu, shi Malam bin Uthman yana zaune a wajen, ba a je an tambaye shi an kira shi cewa yanzu malam an kammala ginin masallaci, ya za a bullo mu abubuwa? A tunda su suna da adawa da shi, suna da rikici da shi, bari a je a tsallaka can wanda shi wannan Dr. Bashir Alfurqan shi yake jagoranta, shi ya faɗa ce shi ne wanda yake jagorantar Alfurqan. Malam Abdulwahab yana da inda yake jagoranta. Dr. Sani, Dr. Rabiu, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo shi ma yana da nashi markaz ɗin a John Block, wanda shi ma nashi ne wanda yake jagoranta, wanda kuma shi ma yana da tsarin shi. Duk wayannan malaman da ya ambato suna da masallatansu na Juma'a, kuma suna da tsarin su a wannan masallatan da suke gudanar da duk wasu al'amurorinsu, duk suna da tsare-tsarensu a wajen. Amma saboda suna so su haddasa fitina a nan gurin da tashin hankali, ga wanda yake jagoranta ku shekara da shekaru a wajen, amma sun tsallake shi, Sun je sun rarumo wayannan malaman sun kawo su ciki. Ya kamata su ma wayannan malaman su ma kansu adalci. Ya kamata su ma wayannan malaman su ma a karan kansu su ma kansu adalci. Bai kamata saboda kasancewar su manyan malama ba ne a gari ya zamanto cewa duk abin da za a yi sai a jawo ku. Ai in adalci ne, ni yanzu idan ni ne aka je aka kira ni aka ce mun ka zo ga masallaci nan an gina shi a unguwa kaza, wallahi farkon tambayar da zan yi zan ce babu wani babban malami ne a wajen na ahlus sunna wanda ba zai iya jagoranta wannan abubuwan ba sai kun kira mu mun zo. Babu wani babban malami da za a kira shi da za a zo a ajiye shi a gurin ya zamanto shine a wurin, sai mu an je an kikira mu, mu ma mun zo wayannan abubuwan da sauransu. Yanzu amma bin Usman adalci kenan. Wayannan malaman in ba a ce sa'o'in shi ba a harkar da'awa to ba za a ce sun fi shi ba. Idan ba a ce sa'o'in shi a harkar da'awa ba za a ce sun fi shi ba. Kuma bai kamata a ce ire-iren wayannan su dinga amfani da manya-manyan malamai don su cutar da wasu sa'o'insu ba. In aka ba da ƙofa to shikenan zubar da mutuncin juna ne. Yanzu kawai shikenan kawai sai wayannan saboda suna girmama wayancan malaman sai wayannan sai ku kuma a zo a kawo muku wannan abun, ba za a ma dan uwanku abokin da a wurku wanda kun san shekara da shekaru harkar da yake kenan, kawai saboda ana girmama su da sauransu kawai sai su karɓi wannan abun da su manta da shi wannan ba. Amma bari ku ji, kaga yanzu ya tashi ya tsallake Binu Usman din wanda ya kamata shi ya kamata a fara shawarta, to an gina masallaci ya za a bullo da tsarin. Amma bari ku ji, sai ya tsallake ya tafi je gayyato wa'annan malaman. To tunda kaga babban mai kuɗi ne ya gayyata, babban mai kuɗi ne ya gayyata da tsarin da ya zo da shi, to gashi nan.
Ambasada Ja'faru Muhammad Koguna a gidansa muka zanna, ga sunayen waɗanda muka zanna a cikinsu.
A gidan ambasada.
Shi Ja'far Muhammad Koguna ambasada shi ne jagoranci mitin din. A cikinsu akwai shi da na ambata, sannan akwai shi Alhaji Adamu Yahaya mai kifi wanda ya samu damar gina wannan masallaci. Akwai ni Abdulkadir Adam Isa da nake maganar a yanzu, sannan akwai shi Malam Abdulwahab Abdallah Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, akwai Dr. Bashir Aliyu Umar, akwai Muhammad Sani Rijiyar Lemo, sannan akwai Malam Aminu Ibrahim Daurawa, sannan akwai Profesa Salisu Shehu, akwai Dr. Abdullahi Muhammad Getso, sannan akwai shi Malam Sheikh Muhammad bin Usman. Ya zo a lokacin, ya zo shi da mutanensa guda huɗu. A cikin mutanen da ya zo da su guda huɗu akwai Alhaji Isa Guri, akwai Ahmad Daura, duk mutanen Kwandila ne wanda su ya zo, akwai Alhaji Adamu Muhammad Kwandila, sannan akwai na hannun damansa a lokacin shine Alhaji Ali Bahago.
Yanzu ku ji fa jama'a fa, duk wayannan mutanen kaga da kaje kaga yana kiransu Kwandila Kwandila. Shi bin Uthman da ya tashi zuwa sai zo da mutane huɗu. Mutane hudun da ya zo da su ƴan unguwan kenan da aka gina masallacin. Su kuma wayannan mutanen da duk aka tattaro da su aka zo da su karankata kaf ɗin su, babu wanda ya zamanto cewa ɗan wannan unguwar. Ku ci gaba da ji dai.
Wayannan mutanen malam ya zo da su a cikin wannan zama da muka zanna a wannan guri, babu dan uwan Adamu Yahaya mai kifi guda ɗaya, babu danginsa na kusa, babu danginsa na nesa ko guda ɗaya, sai da ke amininsa muke wannan guri muka zanna. Malam Alhaji Adamu ya ce ya gaba aikin masallaci, to ga nan malama nan sai su tattauna su ga ya kamata a yi da masallaci. A lokacin aka tambaye shi, kai kana da wani tsari da kake so a gudanar a wannan masallacin? Shi ba shi da wani tsari, so yake masallaci.
Kaga saboda tsabar rashin darajawa, ka gane yana da hikidi akan bin Uthman. Aka tambaye shi, aka tambaye shi, baya kiran sunan shi. Shi yasa muhimmancin mu zo mu dinga muku irin wannan bayanan kenan. In mutum yayi bayani to mutane ba kowa ba ne da yake da basirar iya gane maganganu, sai a dinga ma mutane sharhin maganganun. Kaji sai ya ce wai aka tambaye shi, shi aka tambaye shi, aka tambaye shi, shiwa shiwa aka tambayi shiwa, wanda ya kamata ya zamanto cewa yayi wannan bayanin, amma kun ga bai yi ba saboda yana da wani hikidi akan shi malam din. Amma bari ku ji adalcin da shi malam din yayi, kuma ku gane cewa shi ma da bakin shi ya faɗa. Bari ku ji.
Zaya da kafarsa ya zama to ƙarƙashin karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi ta kwai na hannun damansa a
Na mayar muku da shi bayani ku ji tambayar da aka ma shi malam ɗin da amsar da ya bayar.
Malam ya zo da su a cikin wannan zama da muka zanna a wannan guri, babu ɗan uwan Adamu Yahaya mai kifi guda ɗaya, babu danginsa na kusa, babu danginsa na nesa ko guda ɗaya, sai da ke amininsa muke wannan guri muka zanna. Malam Alhaji Adamu ya gama aikin masallaci, to ga nan malama nan sai su tattauna su ga ya kamata a yi da masallaci. A lokacin aka tambaye shi, kai kana da wani tsari da kake so a gudanar a wannan masallacin? Shi ba shi da wani tsari, so yake masallaci ya tsaya da kafarsa, ya zama to ƙarƙashin karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma shawarar zai iya bayarwa shine iya so a yi masallaci ne mamai guda uku, kuma iya son a yi administrative secretary wanda zai kula dukkan abubuwa na admin, ya zama to akwai shi, sannan a yi kuma limamai guda uku masu mataki iri ɗaya. To wannan a wannan zama da muka yi na farko kafin a buɗe masallaci, kafin ma a fara kowace magana ta masallaci.
Allah ku jama'a ku ji Allah. Sun tambaye shi, sun mishi talala ne irin na 'yan boko. To tunda shi yayi karatun addini kuma yayi karatun boko, wanda zaka tara Bin Usman, billahi alladhi la ilaha illa huwa, a ƙasar nan baka samu malami kaman shi ba. Malami dai kaman shi, dakikakken malami wanda a ɓangaren lugha zaka same shi mahir jiddan, perfect zaka same shi. Abin da yake da alaka da yaren Larabci, adabin Larabci, nahwu, balaga, zaka same shi. A Turanci zaka same shi, a Qur'ani duka zaka same shi. Ko ta ina ka taba shi, kafin ka samu malami wanda yake mutamakin kaman shi, wallahi zai yi wahala a ƙasar nan. Zaka same shi zai wahala. Kaji ya ce an tambaye shi wani tsari shi Bin Uthman yake da shi. Yanzu sun yadda cewa shi ya fi cancanta ya jagoranci gurin. Shi yasa duk wayannan maluman da aka zo aka takura tara su da dakatiran da aka zo ma ba a yadda su yi magana ba, sai shi aka tambaya, kana da wani tsari da kake so a gudanar a nan gurin? Ya ce shi ba shi da wani tsari illa iyaka kawai yana so a tafiyar da wannan wajen akan tsari na Ƙur'ani da hadisi, alkitabu was sunna. Wanda wannan mutumin da sabanin wannan maganar Bin Usman ya faɗa zai fito ya faɗi wannan sabanin wannan maganar, wanda in ta ci karo da tsarin addini zai fito ya faɗa. Amma ka ji maganar da ya faɗa, ya ce yana so a yi wato ainihin a tafiyar da masallaci ƙarƙashin Ƙur'ani da hadisi na manzara sallama, kitabu was sunna. Sannan kuma yana so ya zamanto cewa a tafiyar da shi wannan tsarin na menene, na wato ainihin masallacin nan cikin limamai guda uku. Kaga bai ce shi a bashi limanci ba, a limamai guda uku, kuma ya ce masu mataki iri ɗaya. Dukka shi ya faɗa da bakin shi. Ku gane cewa ba su mishi adalci ba fa, kuma wata ƙofar rago suka shirya mishi, saboda shi ɗan Nasarawa State ne, shi ba ɗan Kano ba ne, shi ɗan Nasarawa State ne, shi yasa bari a haɗa kai a cutar da shi.
Malam Muhammad bin Usman iya cikin wannan taron da shi aka yi. Bayan shi ma ya zo da mutane guda huɗu, wanda ba wani mutum a lokacin da ya zo da wani mutum guda ɗaya wanda ba a cikin gayyatar nan ake da shi ba, sai shi da ya zo da wayannan mutane. Ko babu wanda ya ce ma wayannan mutane su tashi, ba sa cikin wanda aka gayyata, da su aka zanna, da su aka yi abin da aka yi.
Kun ji laifin shi kenan. Kowa an kira shi ya zo, amma shi da ya tashi zuwa sai zo da mutum huɗu. Wayannan mutane hudun da ya zo da su ba wanda aka gayyata a cikinsu sai shi, shi tsurar shi, saboda tsabar rashin adalci. An san yana da mutane, yana da jama'a. Kaga wannan ya nuna shi ba mutumin shi ba ne kenan. An san yana da mutane, yana da jama'a, amma da aka tashi zuwa, da aka tashi kiran shi, sai aka kira shi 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 kadai, ba kira shi da kowa ba. Sannan kuma da ya tashi zuwa sai ya zo da mutane huɗu. Mutane hudun nan kuma wai an mai kara, ba a ce ko ɗaya ya fita a cikin su ba, ba a ce ya zo ba. Ai Allah ya shirya.
Ba zan tsawaita magana a kayan nan gun ba.
Ya gama kenan.
Mutumin da yake neman me aka yi a wannan zama zai iya samun waɗannan mutane da na ambata wajen mutum 10.
Eh, nan an dunkula maganar kenan.
Shi Malam Sheikh Abdulwahab Abdallah, ko kuma shi Dr. Bashir, ko kuma shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, ko kuma Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ko kuma Dr. Abdullahi Muhammad Getso.
Ko kuma shi Muhammad bin Usman ɗin kansa, da kuma wayannan mutane da na ambata wanda ya zo da su guda huɗu, Alhaji Isa Guri, Alhaji Ahmad Daura, da kuma Alhaji Adamu Muhammad Kwandila, da kuma Ali Bahago, sannan da shi wazance Profesa Salisu Shehu. To duk in kana son bayani cikakke na abin da aka yi a zama na farko, to wayannan mutane zaka je ka samu, da su aka yi, da su aka yi komi da komi. Wannan shine ya kai mu zuwa ga buɗe masallaci. Kafin a buɗe masa, bayan an buɗe masallaci, abin da ya faru ya faru, azumi ya doso.
Yanzu kaga a nan gurin ba ya kamata ya faɗi cewa to ga tsarin da aka yi ba. Ka duba, ku duba ku gani fa, sai ya faɗa cewa to a zaman da aka yi an karkare cewa kaza shine limami, kaza shine limami na biyu, kaza shine limami na uku. Kaga duka babu wannan maganar a ciki, saboda dama su manufarsu su tuge shi ne a wannan gurin. Sun raba shi da wancan masallacin nan kuma su tuge shi a wannan gurin. Kaga duk bai yi wannan maganan ba. Wallahi tallahi ka ji tsoron Allah malam, wallahi ka ji tsoron Allah, da kai da wanda suka tsaya maka suka ɗaure maka gindi, kuka haɗo kai kuke so ku cutar da wannan bawan Allah. Wallahi ka ji tsoron Allah, naman malami, malami na Allah, wallahi guba ce, wallahi guba ce. Zaka halaka, zaka shiga cikin bala'i. Wallahi tallahi in ka ce wai za a amfani da kai dan kai kana kusa da wanda ya gina masallacin za ku cutar da bawan Allah nan, wallahi ba za ku ci nasara ba. Shi yasa manzon sallama ya ce wa'lam anna al-ummata law ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in. Manzo Allah ce idan al'umma za su taru duk yawansu akan sai sun cutar da kai, wallahi tallahi lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Ba su isa su cutar da kai ba sai da abin da Allah ya rubuta. Duk taron wannan naku da wayannan jawaban naka ba za su ku iya cin nasara kan shi ba. Ku ci gaba ne da jinsin zuciya.
Malam muka yi maganganu da shi akan zancen ya za a yi gudanar tafsiri da waɗansu abubuwa a wannan masallacin wannan Ramadan, da kuma zancen ladanci, da kuma zancen abubuwa da za a yi sauri kafin.
Nan ma ku saurara ku ji wani son zuciya. Yanzu an gama duk bayanan da yake so yi, yanzu wani Allah su wara su tsaya a cikin masallacin su saurari wannan shirman da yake so ya faɗa. Waye zai zauna ya saurare shi ya ji wannan shirman da yake so ya faɗa? Waye zai saurare shi? Waye zai zauna ya saurare shi ya ji wannan shirman da yake so ya faɗa? Waye zai saurare shi?
Mu hudun da muka zanna, akwai shi ambasada Jafaru Koguna, shine ya jagoranci wannan zaman, sannan shi Adamu Yahaya mai kifi, sannan sai shi Malam Muhammad bin Usman, sannan sai ni. Mu huɗu muka zanna a gidan shi ambasada Jafaru Koguna, muka tattauna abubuwa ta yadda za a kasance a lokacin shi malam.
Yanzu kun ga ya fara bayani ne akan fa tsarin kuma maganan tafsiri, har da kuma shi wanda ya gina masallacin. Kai da kace ka gina masallaci ka bayar kan malamai, to kaga me ya amfanin kuma ya ci gaba da appearing a cikin wasu zama da za a dinga yi da sauransu. Sannan kuma wai wannan fa ambassador ba shi malam bai kai aje gidan shi a yi zama ba, ambassador bai kai ya je gidan malam ya je ya zauna a yi meeting ba, masallacin ma bai kai a zauna a yi meeting a ciki ba, sai dai a tafi gidan ambassador. Wallahi malamai ku da kuɗi yana daga cikin abubuwan da kuke ba da kanku, kuke zubar da mutuncin kanku a gurin waɗannan mutane da ba san kimar ku ba. Yanzu ko ni nan da nake ƙaramin ɗalibi ya isa in je gidan shi meeting, in ba zai zo gidana ba, ba za a je masallacin ba, sai dai masallacin ba shi da kimar da za a je masallacin a je a yi meeting din, babu wannan kimar. Sannan shi kuma bai malamin ba shi da kimar da za a zo gidan shi malam din, sai dai a dinga iba riki riki a tafi gidan wani ambassador. Wallahi bai isa ba. Allah ji kan Dr. Idris, Allah ji kan Malam Albani Zaria, yanzu wa'annan Allah ji kan Malam Jafar, yanzu wa'annan suna za su tashi su tafi gidan wani waya je wani meeting. Wallahi Allah musu kwarjini da kama mutuncin da shi ma bai isa ya ce su zo gidan shi su zo ai wannan zaman ba, shi ma bai isa ba. Amma kawai mutane wai dan Allah ya baka kuɗi, wai dan kana da kuɗi sai zamanto cewa wai ai ta maka fadanci, ana wani kamba maka, ana wani janka. Kai ko zuwa aka yi taro zaka ga cewa wajen masu kuɗi su daban, wajen attajirai, wajen ɗaliban ilimi guda malamai daban. Yanzu duk masu kuɗin nan da ɗalibai da wayannan yaran da suke tasowa na samun kuɗi yanzu duk sun zagaye malaman nan. Wallahi kai kana ɗalibi baka isa ka gaya musu magana su ji ba, sai dai wayannan attajiran su suke iya gaya musu magana su ji.
Yanzu yana magana ne akan maganar tsarin tafsiri. Bari ku ji tsantsan adalcin da aka ma, a rashin adalcin da aka ma malam. Afuwan, ƙarin ne ya ɗauke.
Hab Abdullah, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, akwai Dr. Bashir Aliyu Umar, akwai shi Ambassador Jafaru Koguna, shine ya jagoranci wannan zaman, sannan Salisu Shehu. To duk in kana son bayani cikakke na abin da aka yi a zama na farko, to wayannan mutane zaka je ka samu, da su aka yi, da su aka yi komi da komi. Wannan shine ya kai mu zuwa ga buɗe masallaci. Kafin a buɗe masa, bayan an buɗe masallaci, abin da ya faru ya faru, azumi ya doso. Malam muka yi maganganu da shi akan zancen ya za a yi gudanar tafsiri da waɗansu abubuwa a wannan masallacin wannan Ramadan, da kuma zancen ladanci, da kuma zancen abubuwa da za a yi sauri kafin a zo wannan zama na uku. A zama na biyu muka sake zama mu huɗu. Mu hudun da muka zanna, akwai shi Ambassador Jafaru Koguna, shine ya jagoranci wannan zaman, sannan shi Adamu Yahaya Mai Kifi, sannan sai shi Malam Muhammad bin Usman, sannan sai ni. Mu huɗu muka zanna a gidan shi Ambassador Jafaru Koguna, muka tattauna abubuwa ta yadda za a kasance. A lokacin shi Malam Sheikh Muhammad bin Usman ya zo shi da waɗansu abubuwa waɗanda shi Alhaji kaman bai masa daɗi ba.
Kun ji fa jama'a fa, an zauna da shi ambassador, shi shugaban masallacin kenan, sai shi wannan mai maganar, aminin shi wanda ya gina masallaci, sai shi mai masallacin, sannan sai bin Usman. Sai bin Usman. Kai mai masallaci, ka gina masallaci kuma kana ci gaba da shige-shige da bibiya akan abun. Yanzu yana magana akan shi bin Usman da aka zo zaman su huɗu, da shi shugaban kwamitin masallaci, da shi wannan trustee na masallaci, da kuma ambassador, ai da shi wanda ya gina masallacin, sai bin Usman, su huɗu sun zo zama. Yanzu shine bin Usman ya zo da wani tsari wanda shi mai wanda ya gina masallaci, shi wannan tsarin bai masa ba, saboda yana takamar ya gina masallaci.
Kuma shi ma aka zo da wasu wanda ba su yi masa daɗi ba. To a lokacin aka samu cewar shi malam abin da yake cewa shine akwai waɗansu waɗanda baya son su a cikin tsari na wannan majalisa ko tsari na masallaci, saboda
Kaga zai haɗa fitina. In gaskiya ce, tunda kana so ka gamsar da al'umma ne, kana so ka nuna ma mutane kuskuren malam da inda malam ya yi laifi, ya kamata ya yi bayani cewa ga tsarin da malam ya zo da shi wanda ya saba ma tsari wanda shi wanda ya gina masallacin nan bai ji daɗi ba, sai ya faɗi tsarin da malam ɗin ya yi. Amma kaga bai faɗi tsarin ba. Sannan shi ma sai ya faɗi tsarin da malam ya zo da shi wanda shi ma wanda ya gina masallacin tsarin bai masa ba, amma duk zai rufe saboda ba wannan abin yake so ya cimma ba a cikin bayanan shi.
Wasu abu da suke tsakaninsu da shi ko makamancin haka. To nan ba zan so na tsawaita magana a kayi ba, kuma ba zan kira suna ba, ba don kuma saboda shi sirri da kuma rufa mutane asiri akan komai iya da amfani a kansa. Ba zan ce komai a nan ba mai da an buƙata ko kuma dalili ya nuna cewa ne magana a kai, zan yi magana a kayin wannan. To nan muka tashi a wannan mitin din muka rabu. Sannan sai mitin na biyu, na uku da muka sake yi da kuma dai shi dai Sheikh Muhammad bin Usman din a kayan zancen tafsir. Wane ne zai yi tafsiri a masallaci? Shi Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi ya ce tun da masallaci ya zamanto iya da limamai guda uku, a cikin limamai guda uku kowane limami ya samu abin da zai yi. Shi Malam Muhammad bin Usman ya jajirce akan cewar yana so a bashi ya yi tafsiri na Hausa da yamma, sannan ya yi tafsirin Turanci da daddare, sannan kuma ya kawo wanda zai yi tafsirin mata a cikin masallacin mata ko wanda yake yi. Nan muka samu ɗan lokacin muna tattaunawa. Shi Alhaji Adamu Yahaya ya yarda da guda ɗaya, bai yarda da guda biyu ba. A wannan gurin kafin mu tashi na shawarce shi ya yarda da abubuwa guda biyu. Abubuwa guda biyu nan shine ya yarda shi Malam Muhammad bin Usman ya yi tafsiri na rana na yamma, sannan kuma ya tafsiri na mata na dare da Turanci kamar yadda yake kan yinsa. Sannan kuma za a kawo wanda zai yi tafsir a nan masallaci ɓangaren mata. To muna dab da mu shirya a kayin wannan, shi Malam Muhammad bin Usman sai zama to wani abu ya zabure.
Kun ji malam, kun ji jama'a, kuna jin jama'a ko? A da suka zo suka zauna da bin Uthman, kar ku manta ya ce da shi mai kifi wanda ya gina masallacin, da shugaban kwamitin masallacin, da shi wannan mai bayanin, da bin Uthman, kaga mutum huɗu. Sai shi wai bin Uthman ya ce shi abin da yake so, shi zai yi tafsirin yamma na Hausa, sannan zai yi tafsirin dare Na turanci. Sannan kuma zai yi tafsiri na wato ainihin zai kawo wanda zai yi na mata, shi bin Uthman kenan. Saboda haka to shi wanda ya gina masallacin sai ya yarda da wato bin Uthman din yayi tafsirin dare, yayi kuma tafsirin yamma, amma su za su je su nemo wanda zai yi na mata. Shi ba hurumin bin Uthman ba ne nemowa yayi wannan abin, waye shi kenan yake suke nufi kenan. To yanzu an samu matsaya akan wannan. To bari ka ji dalilin da kuma yasa aka rushe wancan. Dama ba yadda suka yi ba dai, a dole ne, amma bari ku ji bayanin da zai yi da ƙarshe da yasa kuma aka rushe wancan tsarin.
Shi iya da wani uzuri daban, bai tsaya an ƙarasa wannan zaman ba saboda iya da wata buƙata take gabansa ba wannan zaman ba. Saboda haka sai ya fice, ya nemi izini, sai ya fita ya bar mu a nan mu gurin mu uku. To daga lokacin sai duk ta mu gaba ɗaya mu kowa kwakwalwarsa take caji. A'a, ta ya mun zo muna zama kan wani abu mai muhimmanci, kuma sannan ba mu kare wannan zaman ba, amma gashi shi kuma dan shi ake wannan zaman, kuma maslahar tamu ce, maslaharsa ce, amma kuma gashi ya tashi ba kare wannan zaman ba. Shikenan muka tashi cikin bacin rai, ba mu sami yadda muke so ba. Daga bashi Alhaji Adamu sai ya shawara cewa to tunda haka ne yanzu.
Kun ji ko jama'a? Kun ji? Saboda kawai yanzu bin Uthman yana da uzurin da zai je yi, ya nemi izini ya tafi, ko kuma ba ku gaya mishi cewa in ka tafi ba kaza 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 kaza. A su suna duba maslahar kansu ne, tunda shi ya riga da ya ga cewa kawai ya tafi, yana da wani uzuri zai tafi, kuma ya nemi izini. Kaji fa, ya nemi izini ya tafi. To tunda ya tafi bai daraja su ba, ga attajiri mai gina masallaci, mai gidajen mai a zaune a wurin, duk da girman shi da ba da lokacin da ya yi, ga sunan su ma yan kanzagin alhaji da sauransu. Saboda to tun da bin Usman bai daraja su ba, to bari ku ji hukuncin da suka ɗauke, ko ya yi mishi ko bai mishi ba, ga hukuncin da suka ɗauka, bari ku ji.
Masallaci tun da limamai ne guda uku, su wannan limamai guda uku kowanne ya samu abin yi, shine adalci. Wato shi Professor Salisu Shehu ya samu abin da zai karantar, shi ma Muhammad Dr. Abdullahi Muhammad Gida ya samu abin da zai karantar, shi ma Sheikh Muhammad bin Usman ya samu abin da zai karantar. Shi kenan, tunda shi yana da turanci, shi yake yin karatu na turanci a kowane lokaci, aka ce sai a bashi lokaci na turanci ya ci gaba da wani tafsiri a wannan guri. Shi kuma Abdullahi Getso, tunda dama yawanci idan malam baya nan, ya yi tafiya a ƙasa ko ya fita waje, shi yake yin tafsiri a madadinsa, shi ne yake yin wannan tafsiri, ko malam ya tafiye tafiye. Don haka shi Dr. Abdullahi Getso ya riƙe wannan tafsiri na yamma ya ci gaba, shi kuma Professor Salisu Shehu ya yi tafsiri na ɓangaren mata. Wannan shine abin da aka samu aka yi a bara.
Kun ji ko? Kun ji malam ya ce kuka ƙwace tafsirin da nake yi shekara kaza 20 da kaza, ba ya faɗi wannan ba? To kaga dalilin inda suka ƙwace, dalilin ƙwace wannan tafsirin, saboda an zo ana meeting, tunda ana meeting shi kuma malam yana da wani uzuri. Kaji shi ma ya faɗa ce mai uzuri ne, yana tafiye-tafiye kaza kaza kaza. Saboda tunda wannan uzurin nashi ya nuna cewa ya fi wannan, to shine dalilin da yasa aka rushe wancan ka'idar, aka ƙwace wannan tafsirin. Kaga mai kifi ya gina masallaci, kuma ga inda yake so a tafiyar da masallaci, ashe ba dan Allah ya gina masallaci ba. Maganar da malam yake faɗa kenan, maganar da malam yake faɗa, a yi dan Allah. Kun yadda cewa yana yin tafsirin nan shekara da shekaru, yanzu uzurin shi kawai saboda ya faɗi ya nemi izinin ku, ba tashi a cikin maganar ka baka ce ya fitata ya tashi ya fita ba, ba kai wannan maganar ba. Kawai dai uzurin shi kawai tunda ya nuna yana da uzuri, ya nuna naku uzurin ba uzuri ba ne, shi yasa kuka yanke shawara a bari. Shi kuma wancan fa professor da ake faɗa fa shine wanda kuka ana ta sashi a social media, wanda ya alƙalanci akan abin Abdul Jabbar, wanda ya zauna ɗin nan, shine wanda kuka tuna wani zama da aka yi na Abdul Jabbar da aka zo aka yi mishi, aka yi muƙabala. To wannan wanda ya zauna yayi wannan alƙalancin, to shine wannan professor, shine wai wanda aka ce aka raba cewa kowa a bashi, shi a bashi na mata, shi bin Uthman a bashi na dare na turanci. Shi kuma wannan Dr. Waye Getso waye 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 waye, shi ma in yana da adalci ai ya kamata ba zai karɓa ba, domin ya san cewa ba shi yake yi ba. Amma tunda yanzu abu ne na attajiranci, akwai romo a ciki, za a samu kuɗi, kuma an take mushi, suraka yanzu yana ganin ya kafi kawai shi ma zai riƙe. Kaga irin ɗabi'ar malam Bahaushe kenan.
Shi yasa zaka samu ɗan maula babbarata suka fi yawa a cikin Hausawa, saboda duk inda wani ya ɗauko ka ya zo ya ajiye ka a guri, maimakon wai ya zamanto mai gidanka kana girmama shi kana daraja shi, a wannan lokacin kuma shi ka fara neman wawurar kafarsa ka kau da shi, kai ka zauna da kafarka. Shi gashi ya faɗa ya ce bin Uthman shi yake riƙe ma bin Uthman tafsirin nan, saboda tafiye-tafiye in bin Uthman baya nan shi yake riƙe mashi. To tunda yanzu an ƙara kafuwa, masallaci ya faɗaɗa ya yi ƙarfi, kuma akwai romo da za a dinga bayarwa, shi kuma yana ganin ya zauna a ƙarƙashin wani bare yi ba, bai yi ba. Saboda ka gara a ƙwace tafsirin a bashi shi dindindin, ya daina zama da taraddudi, yanzu kujerar tashi ce. Ai Allah ya sa mu dace.
Kafin wa Ramadan kuma aka tafi akan haka, malam ya tafsir na ɓangaren Turanci da Abdullahi Getso ya tafsir na ɓangaren Hausa da yamma, sannan shi kuma Professor Salisu Shehu ya tafsir na mata da hantsi. In ya samu tafiya ya kiran na zo na gabatar, ko kuma da Sayyid Inuwa ya zo shi ya gabatar. Cikin mu biyu mun taya shi gabatar da wannan tafsir da ya yi na mata lokacin da shi kuma tafiya ta kama shi.
Kaji sun taya shi.
Ya faru a wancan lokaci.
Kaji sun taya shi.
Abin da na manta faɗa ba.
Sun taya shi.
A wancan zama da aka yi, aka ce an yi limamai guda uku na Juma'a. Sai aka ce to ya za a yi da kuma limamai na kamsu salawat? Yadda za a yi da limamai na kamsu salawat, maimakon a ce mutum ɗaya ya kawo ko kuma shi Alhaji Adamu ya kawo da kansa.
Dalla jama'a ku duba fa, wai wannan abun fa wai Allah ake nema fa, yaddar Allah ake nema fa. Siyasa ta shiga cikin harkar addini, sun siyasantar da harkar addini. Ba shi ba ne magana da Sheikh bin Uthman din ya dinga yi. Sun siyasantar da harkar addini, harkar addini ta zama abin siyasa malam. Yanzu an gama, yanzu an fara da shi kanshi malam din kenan, an yi fata-fata da kujerar shi ta tafsiri, an kakkasa ta, an rarraba ta, yanzu an gama da ita. Yanzu ba za su ƙyale shi ba. Yanzu shi wannan maganan shi ma kaji har da shi ba wai har da su a cikin yanzu wannan mai son zuciyan wai shi ma har da shi a masu tafsiri. Wannan masu tafsiri, to me ya fassara maka? Me zai fassara maka? Yanzu ya gama bayani, wai duk wannan bayanin fa yana yi fa ya gamsar da mutane bin Usman ba shi da kirki ne. Har yanzu bai kawo inda aka ce yayi ha'inci, ya cinye kuɗin kwamitin masallaci, yayi kaza, ya rubuta takarda, ya ɗauki littattafai da masallaci, ya ji ya karɓi kuɗi kaza, duk bai kawo wa'annan guraren ba.
Ya ce a'a, ya ba da dama cikin limamai guda uku nan kowanne ya kawo mutum ɗaya wanda zai jagoranci kamsu salawat. Shi Muhammad bin Usman ya ba da ɗaya daga cikin ɗalibansa shine Zakirai, sannan shi ma Salisu shi ba ɗaya daga cikin almajiransa, shi ma Muhammad Abda da Abdullahi Getso ba da ɗaya daga cikin almajiransa. Suka zo aka zanna aka tattauna a tsakaninsu, su limaman babu a ciki, ba mu san me suka tattauna ba. Suka tattauna wani zai yi jagoranci sallan azahar da la'asar a cikinsu, wani zai jagoranci sallar magariba da isha'i a cikinsu, wani kuma zai jagoranci sallan asubahi a cikinsu. Wannan tsarin su ne su suka tsara bayan iyayen gidansu malamansu sun kawo su, muka tafi kayan wannan tsarin. Kaga idan malam zai ce ba taɓa kiransa ko ba a kiransa ba, a ina duk aka yi wa'annan zaman? Kuma wannan zama da nake magana ba na zama ne ni da ni da shi muka yi ko a waya muka yi ba, abu ne wanda yake zahiri, kuma wanda gashi nan ya kawo input ɗinsa shine mai kenan, ya kawo ɗalibinsa wanda ya zama ci gaba da mai kenan jagoranci na sallah ta kamsu salawat. To wannan shine abin da ya faru. Aka yi ta tafiya dai a karkace, akwai waɗansu abubuwan da ba su yi malam daɗi ba, zai yi ƙorafi, in da gunda za a gyara a gyara, in babu gunda za a gyara a zanna a shiru. Hakan na aka yi ta tafiya har zuwa wannan lokaci. Ranan a yau zan takaita.
Kun ji jama'a, kuna ji ko? Yanzu to don girman Allah, yanzu amma bin Uthman adalci? Wai ka ji fa, hatta sallah fa da za a yi fa, sallarsa tsakanin salloli na khamsu salawat na waye, yanzu wayannan maluma guda ukun yanzu su sun nuna sun kafi kenan da shi Getsan. Kaji Getsan fa shi ma hadda nashi candidate din a wanda ya kawo, wanda ya yarda da shi yake mai biyayya, saboda dai wurin da wuri ne na romo, shi ma ya kawo nashi candidate a cikin limamai. Sannan shi professor waye shi ma ya kawo nashi, sannan Bin Uthman ya kawo nashi. Kun ga masu faɗa da Bin Uthman ɗin ko? Kun gani ko? Wanda kuma duk wa'annan da shi Getsan da shi professor can, duk abubuwan da ake fa babu wanda ake ji a gurin fa aka yadda da shi da malinta shi fa sai Bin Uthman ɗin fa. Kuma duk wannan rikice-rikicen fa saboda dai kawai an samu wani attajiri mai kuɗi ne fa, ana maganin masallacin babban masallaci ne ya gina, Kuma akwai kuɗi kenan a wajen, mai kuɗi ne, yana da gidajen mai, shi yasa suka je suka yi bake bake yanzu za a fantama. Amma lokacin da ake tsohon masallaci duk ba su zo an yi wannan gwagwarmayan ba. Lokacin da ake tsohon masallaci, tunda babu romo babu waye, shi Bin Usman yana ta kafawa, yana ta kafawa. Yanzu duka effort din karantarwar da Bin Usman yake na wannan tsawon shekarun da duk gwagwarmayan da aka yi, ya kafa mutane, mutane suka fahimci sunna a wannan da'irar da wannan wuraren da sauransu, shine wannan fa yake ganin fa ya kamata a ce an koma an gina masallacin da ya fi girman wannan fa. To yanzu tun da an gina masallacin, an modernizing din shi, an kai wani mataki, saboda yanzu Bin Usman bai kai a ce waye shi kadai da ya zo dan Nasarawa State, bai kai a ce an bar mushi wannan shi kadai ya jagoranta ba. Ga yan Kano, ga waye, ga waye, saboda su ma dole sai sun zo sun shiga an dama da su, shi yasa aka kacancana abin da sauransu. Kai, Allah ya sa mu dace. Wai wai kuma a ce Allah ake yi. Ku ci gaba da jin bayanin shi.
Ranar 22 ga watan 11, kafin shi mun tattauna akan cewar ya kamata a kira mitin a fara tattauna kan waɗansu abubuwa, kuma da malam shi ne mai wannan zaman, kuma aka amsa masa kan wannan zaman. Mun fara zama da ni da shi da Dr. Sayyid. Aka amsa masa kan wannan zaman. Mun fara zama da ni da shi da Dr. Sayyid a cikin ofis na masallaci. Ya ce ya kamata a zanna a tattauna a yi abubuwa domin abubuwa a fitar da su kuma a gyara waɗansu abubuwa da ya kamata. Na ce masa an yan kare wannan, Allah Ubangiji ya yarda. Wato daga lokacin muka sa ɗan ba cewar za mu zanna. Za ku ji abin da muka yi ta yi da malam wajen sa lokaci, tunda duk abin da za mu nemi mitin sai na bashi priority fiye da kowa, ba don komai saboda mene, iya da yawan tafiye-tafiye da waɗansu abubuwa, ba na son kuma a ce za a yi zama ɗin shi ɗin baya nan. So da za ku ji abin da zai ce. Aka zo wannan zama, bayan malam ya amince, duk mun amince, muka zo muka zanna a nan cikin masallaci. Wallahi tallahi muna cikin wannan masallaci har bayan ƙarfe 1 dare. Wanda muka zanna wannan masallaci, wannan mitin din dai zan sake ambata sunayensu a ciki. Shi dai akwai Ambasada Ja'far Koguna, shine jagoranci wannan mitin a matsayinsa na shugaban taro. Ni ya zamanto sakatare na wannan zaman kamar da zama yake gudana a kowane irin lokaci. Sannan shi Muhammad bin Usman yana gurin, ya ma riga mu zuwa. Sannan Dr. Abdullahi Getso yana gurin, shi ma ya riga mu zuwa. Sannan da Professor Sani Umar Rijiyar Lemo yana gurin da shi aka yi mitin din. Sannan shi Sheikh Abdul Wahab Abdullah iya gurin da shi aka yi wannan mitin din. Sannan shi ma Professor Bashir Aliyu Umar yana gun da shi aka yi mitin din. Haka nan Professor Salisu Shehu yana da shi aka yi mitin din. Wannan shine mitin da muka yi a lokacin. An gayyaci mutane guda biyu ba domin kafin wannan lokacin an duba ganin cewar duk wannan mutanen da suke kwamiti babu mutanen cikin Kwandila. Sai gani ya kamata a ce a ƙara mutane biyu daga cikin Kwandila su zama to part of the members na wannan board. Muka yi sampling opinion na mutane, muka ga waye kamata su ba mutum da mu ba 'yan Kwandila ba ne, amma su musannin su wane ne a Kwandila. Aka ba mu sunan mutane guda biyu, kasancewar su suna daga cikin jigo na wannan anguwar da kuma wannan masallaci da aka taso na sahaba kafin a dawo wannan masallaci. A cikin su akwai shi El Nafati, ba zan iya kiran sunansa ga baki ɗaya ba. Sannan kuma akwai shi ma Jili, ba zan kira sunansa ga baki ɗaya domin kasancewa ga gidansa ga masallaci, shi ma wancan ga contribution ɗinsa. Aka zamanto su biyu, ɗaya daga cikin su ya halatta, ɗaya daga cikin su bai halatta ba. A cikin wannan mitin ɗin da aka yi, mun tashi da waɗansu abubuwa. Malam ya kawo waɗansu abubuwa daban-daban da yake so a gyara, a yi amending a kayan tsarin domin a tafi daidai, a samu kuma abin da ya kamata. A cikin abin da ya kawo, cikin abin da za a zanna, ko kuma da zo da ni na zo da ajandoyi na abin da za a zanna, na kawo ajanda ta cewar za mu tattauna abin da ya shafi azumi. A lokacin shi malam Dr. Bashir Aliyu Umar ya ce ya yi wuri a fara zancen azumi a yanzu, mu yi zancen waɗansu abubuwa daga baya, shi azumi sai mu zo mu zanna a cikin Sha'aban idan Allah Ubangiji ya kai mu, sannan a aiwatar da abin da za a aiwatar. Shikenan muka shafe ta wannan ajanda ta azumi, aka ce za a yi kwamiti idan an zo tashi daga mitin. Da aka zo tashi daga mitin, sai aka yi kwamiti, Ramadan kwamiti. Shi wannan Ramadan kwamiti din da aka yi, akwai ni a ciki matsaya na sakatare na ita wannan majalisa. Sannan shi sai limamai guda uku.
Watan shi Professor Salisu Shehu da kuma shi Malam Muhammad bin Usman da kuma shi Dr. Abdullahi Getso, sai suka zamanto duk muna cikin, da kuma darakta na masallaci shine Sayyid Muhammad Inuwa, muka zamanto mu biyar, kwamiti na mutum biyar. To wannan kwamiti na mutum biyar mu aka ba mu dama mu je mu shiryo ko mu tsaro abubuwan da ya kamata a yi, abubuwan da za a yi na azumi da sauran makamantan haka, sai mu kawo shi board a cikin watan Sha'aban in Allah Ubangiji ya kai mu a lokacin, sai a tattauna abubuwan da ya kamata a ce a tattauna, kuma sannan a san matsaya. Cikin ikon Allah mun yi ta ƙoƙarin mu zanna wannan meeting din saboda tafiye-tafiye da suke da shi ba su ba, sai na creating din group na WhatsApp. A cikin wannan group na WhatsApp nake nan mu daga tattaunawa kafin mu zanna. Shi malam da karan kansa yake cewa bai kamata a ce ta wannan ɓangaren za mu tattauna ba, ya kamata a zo mu zanna mu tattauna gaba da gaba, mutum da mutum. Na kuma aka muka amince masa. A lokacin muka saka rana, sai ya zamanto wannan ranar da aka zanna za a yi mutum din yana da ɗaurin aure na waɗansu 'ya'yan ɗan uwansa a can wajen Kefi. To saboda aka yi tafi wannan bai samu zama da muka zanna ba, shi ma Salisu bai samu zaman da muka zanna ba, sai muka zanna mu uku, da ni da Dr. Abdullahi Muhammad Getso da kuma shi Sayyid, watan darakta na masallaci kenan. Muka tattauna abin da muka tattauna akan za mu sake zama lokaci idan wayannan mutane biyu sun samu lokaci, shi Muhammad bin Usman da kuma Professor Salisu Shehu, za mu sake zama cikin wannan sati kuma satin da za mu shiga. To cikin ikon Allah kafin wannan lokacin sai wannan abu ya tashi, shi malam ya fito ke ta wayannan maganganun ko mutane.
Yanzu don Allah jama'a ku ji da Allah, saboda dai maluman kaf da aka kawo su sun ga kuɗi, sun ji kuɗi. Kamar yadda na faɗa, mutumin yana da gidajen mai, yana da waye, yana da waye, kowa aka kira shi sai ya lallabo ya ɗauko babbar rigar shi ya zo, shi ma ya zo wannan mitin. Kai, to yanzu dan Allah malam, an zo ana magana malama a nan gurin, sai ka jin ana magana mutane su ce ana ma malama rashin kunya ko ba daidai ba da sauransu. Me kuɗi, ka gaya min yanzu wani malami ne ko ɗalibin ilimi ne zai zo ya kira wayannan malaman a zuwa wannan tsare-tsaren su bashi haɗin kai? Sannan kuma don Allah ka gaya min a cikin, kamar yadda wani yake faɗa, duk cikin wayannan malaman da aka gayyato su, a gaya mana wanda suke da board members aka zo aka musu tsari a masallatansu, aka gayyato wayannan aka musu irin wannan tsarin. A gaya mana a cikin malaman Kano kaf ɗinsu waye suke da irin wannan tsarin. Dole bin Usman ya ce ba a masa adalci ba, dole ya fito bainar jama'a, domin in ka ga an fito an yi wannan abun, ƙura ta kai bango. Dole ya fito yayi wannan iban karan mahaukaciyar, saboda ya ga rashin adalcin da ake masa ya kai rashin adalci. Su duka mai ai ya faɗa, ya ce duk malaman Kano suna da masallatan Juma'a, shi kaɗai ne ba shi da shi. Shi yanzu da hankalin shi da karatun shi da wayewar shi bai kai ji ya tsara wayannan abubuwan ba, sai kai ne ka zo na ka zo ka tsara masa. Mitin ɗin fa ba wai suwa shi ake zuwa ja same shi a ce malam muna so za mu kira mitin. Yanzu ka gaya mana duk wayannan malaman, ka faɗi wani malami guda ɗaya da ake zuwa a je a shawar da yake kira in zai yi wannan abun a zo a mishi, ko kuma kawai a ce mu wai da sakataren masallaci kawai shine zai zo ya tsaro abu kawai ya kira ya ce a zo a yi zama. A gaya mana malami guda ɗaya da ake mishi wani abun, ko kuma a gaya mana wani malami guda ɗaya da zai yarda mashi iya wannan iban karan mahaukaciyar, da zai yarda da wannan tsarin da kai kake faɗan cewa wannan tsarin ku ne da kuke yi kaza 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 kaza. Suna taro mai mutane cikin tsari, shi ba shi da wani tsari, shi ma fa sai dai a sanar da shi ba za a yi zama ga tsarin da aka tsara, amma shi bai kai a zo a shawarce shi cewa za a yi kaza ba. Dan me ba zai fito ya faɗa cewa ba mai adalci ba?
Asalin abin da ke gudana ba. To shi sa nake wannan maganar da mutane su gane cewar babu shakka babu abin da aka yi banda ba da sanin malam ba. Malam ya yi magana a cikin bayanansa cewar sukutu alal munkar ce munkar, watan kai shiru a kayan abin da yake munkari ne, shi ma munkari ne. Sannan malam yake magana dole ne a fito da bayanai mutane su gane, kada a ɓoye wannan bayanan, wala taktumuna, kada a ɓoye bayanai, a fito da shi mutane su gane, domin idan ba a fito da bayanan ba mutane ba za su iya ganewa ba, za su ɗauki ɓangare ne guda ɗaya su yi hukunci a kansa, ba su yi hukunci a kan ɓangare guda ɗaya ba. Wannan shine dalilin da ya sa na ga ya dace na fito Na yi magana kayan wannan abin da ke gudana domin mutane su yi hukunci wa kansu, kuma kada mutane suna ta magana cewar ba zanna da malam ba, shi ya saka ba samu mafita ba, ba ai kaza ba, ai kaza ba. To kun ji dai ƙarshen zaman mu da malam shine ranar 22 ga watan 9 hijira 2400 a hijira 2024. Wannan shine ƙarshen zaman mu da malam, ko muna proposal din zama a cikin watan Sha'ban wannan abin ya kasance. Sai haka wanda suke kallon cewa ba zanna da malam ba ko kuma malam bai san abubuwan da ake yi ba, wannan kyauta da zan iya zata yanzu insha Allah za su gane an zanna da malam, ko malam da shi aka yi komai da komai, ko duk abin da ake masallaci da shi ake kai, kuma sannan shi ma da kansu ya kawo ɗansu mutanen da ake gudanar da al'amura da su a cikin masallaci. Malam ya yi magana kayan zalunci. Zalunci me zalunci? Malam ya fassara zalunci kala kala ne, gaskiya ne. Shi zalunci da anwa daban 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 daban, gaskiya ne. A cikin zalunci hatta magana, idan za ku magana Allah ce wai za qultum fa'dilu, wai za qultum fa'dilu. Allah ya kore mu akan hatta idan za mu magana mu me kenan, mu adalci. Watan ma'ana idan za mu magana ba za mu faɗi magana ta adalci ba, mun yi zalunci. Allah Ubangiji ka kiyaye mu da yin zalunci, ka tabbatar da mu akan abin da ke shine daidai. Malam ya sake magana kayan asasi na gurin nan, ya ce yi magana kan abin da duk abin da aka asasa shi ya kamata a asasa shi a kayan mai kenan, a kayan da'a da tsoron Allah subhanahu wataala. To rashin yin haka zalunci ne, gaskiya ne. Shi wannan bawan Allah kamar da muka yi magana, shi kadai ne Allah Ubangiji ya kaddara wa cewar zai nemi wannan guri. Domin kafin neman wannan guri a 2008, kamar yadda na faɗa, ni da shi sai Allah shi na uku mu muka zo wannan guri, ce mun malam, na ce masa, ce wannan guri inda Allah zai ba.
To yanzu bari ku ji jama'a, tunda wurin neman wurin da za a gina masallaci ne, za a iya kiran malam neman shawara, amma wajen abin da yake na gudanar da masallaci wannan ba za a kira shi ba. Don Allah ku dinga jin wannan bayanan da kunnen basira, don Allah bari ku ci gaba da ji.
Bani wannan guri zan yi katafaren masallaci. Sai na ce niyyarka da kake da ita Allah Ubangiji ya yadda Allah zai gaskata maka ita. Wannan maka roƙon Allah Ubangiji ya gaskata maka wannan mafarkin naka. Mun ci gaba da tafiya, sai muke tunanin ta wannan hanya za mu nemi wannan masallacin. Mun zo gurin nan ya kai sau biyu, sau uku, sau huɗu, ba za a ƙirga ba. Muna tunanin ta ya za a mallaki wannan gurin. Shi da kansa ya ce ya kamata ce in samu lokaci in samu Muhammad bin Usman. Idan samu Muhammad bin Usman, wataƙila shi ma zai taya mu tunani da kuma ta yadda za mu samu wannan guri ya zama to masallaci. Na je na samu malam bayan an yi sallar Juma'a, muka gaisa da shi, na gaya masa ga kuɗin da muke tafa da shi da abin da muke da buƙata in Allah Ubangiji ya yarda. Malam ya ce tabarakallahu masha Allah. Sai ce yanzu shi bai da lokaci, ya da wani uzuri, sai haɗa ni da mutane kamar haka. A cikin mutanen da ya haɗa ni da su akwai Malam Abdulmalik ne sunansa ne, dan masanin Misau, Allah ya masa rasuwa, Allah Ubangiji ya ji kansa. Bayan shi akwai ɗaya daga cikin handamansa a lokacin, shine wakil, shine Ali Bahago, shi ma yana ciki. Sannan bayan shi akwai Alhaji Adamu Muhammad Kwandila. Wayannan mutane uku haɗa da su, muka yi ta zama da su har wani lokaci ba mu iya samun mafita ba, kuma shi malam ba mu samu lokaci mun zanna da shi ba, bare ya ba mu shawarwari ko ya nuna mana hanyoyi da za mu bi na wajen mallakar wannan guri. Allah bai kaddara haka ya kasance ba. Shi Alhaji Adamu ya haya mai kifi ya ci gaba da abubuwan da yake ci gaba ta wajen ta yadda za a samu wannan masallaci. Cikin ikon Allah ba a samu wannan fili an mallaka wa Alhaji Adamu wannan guri ba sai 2000 and zan ce 15 ko 16, a ran wannan time din Allah Ubangiji ya kaddara bayan lokacin shekaru ya kare, lokacin Kwankwaso ya kare, farkon tenuwa ta mai girma shugaban jam'iyya shine Abdullahi Ganduje ya mallaka masa wannan guri da purpose cewar proposed za a yi mosque na masallacin Juma'a, niya Kwandila ko kuma niya Sahaba ko kuma Sahaba Mosque ko ma menene a proposed aka ce. Duk abin da aka ce propose, an yi proposal na cewar za a yi kaza, to zai yiwuwa yadda aka tsara shi akan proposal ne tafi a wannan tsarin, zai iya kuma a canza shi. To aka tafi a wannan tsari, aka tafi ginin masallaci har Allah Ubangiji ya kaddara aka gama ginin masallaci. To shi malam yana magana ne akan cewar
Kun ga yayi dungu ko? Kun ga yayi dungu, yayi dungu. Me dungun da nace yayi a nan gurin shine ya kamata ya zamanto cewa kaga yayi cikakken bayani ba. Yanzu daga lokacin da aka zo ya fara wannan ginin wannan masallacin niya Masjidin Sahaba, kusa da kenan fa Masjidin Sahaba, shin babu wani yarjejeniya, babu wani tsare-tsare na cewa in an gina masallacin nan za a koma can gurin ko ba za a koma ba? Babu wannan tsare-tsaren.
Ya kamata ka yi bayani duka a wannan abun, tunda ai ba zai a ce an zo an gina wani masallaci a kusa da wani masallaci ba, domin shi bin Uthman yana jagorantar shi wancan masallacin, kuma aka zo aka ce za a yi wani masallaci da yake kusa da wannan. Babu magana cewa wannan masallacin yayi ƙarami ne aka ce za a zo a koma wannan, duk babu wannan bayanin duka a ciki. Ya kamata ka fito kama mutane bayani, mutane su fahimci inda aka dosa a cikin bayananka. Ba ka yi wannan bayanin ba, kawai ka yi bayanin dai ku ne kuka je kuka zo kuka fara magana za a gina wannan masallacin, ko kuka je kuka shawarci bin Usman, kuma bin Usman ya yarda cewa a gina. To yanzu da kuka shawarce shi yadda a gina wannan masallacin, yanzu da aka a wani tsari kuka zauna da shi?
Wannan kalma da aka saka ta proposed sahaba ko kuma proposed mosque near sahaba, to sai malam yake da fahimtar cewar an ari sunan sahaba ne aka zo aka gina wannan masallacin da shi. To saboda haka shi wannan aran sunan da aka yi ko kuma saka wannan sunan da aka yi shine zalunci. To wannan abin da zan ɗauka a nan gurin, muna sai ku hukunci mu gani cewar yin hakan, na yi proposal zan yi kaza na canza, akwai zalunci a nan? Babu zalunci a nan. Duk abin da aka ce proposed menene? Babu zancen tabbas cewar
To me propose din? A yi mana bayanin me propose din.
Shi ake so a yi.
A mana bayanin propose
din. An yi shi kenan. Idan ba a yi shi ba, to ba za a yi zargi a kai da ma ce propose ne, ba an ce abu ne wanda za a yi shi tabbas ga abin da za a yi wannan gurin ba.
Dan boko.
Bayan an yi wannan, malam akan sai yake magana akan cewar an yi zalunci a gurin kuma ba a sa shi a kayan hakika ko kuma kayan gaskiya ba. Lokacin da aka zo, malam da kansa ya sanar a masallaci cewar in Allah Ubangiji ya kaddara daga wannan juma'a ita ce juma'a ta ƙarshe, ba za a sake juma'a nan ba, za a yi hijira a dawo wannan masallaci.
To ya aka yi aka ce an bar wancan masallacin? Malam shi da kanshi ya zo ya sanar, tunda kai ba kai ka zo ka sanar ba, ya ce to wannan shine juma'a na ƙarshe, daga nan wurin an koma can. Ka yi mana bayani ya kuka tattauna da malam, wani tsari aka bi kafin har malam ya yadda an bar can an dawo nan gurin. Ya kamata ka yi bayani mutane su ji.
Ko malam a cikin maganganunsa ya ce wanda ya ce musu dole ga haka za su yi, a ra'ayin kansu ya saka haka za su yi, kuma aka yi haka din. To wannan abu da sa na magana a kayan sa, domin mutane suna capitalizing cewar malamin an rufe masa masallaci an dawo nan kuma an hana masa sukuni. Babu wanda ya rufe wa malam masallaci, babu wanda ya ce malam ya rufe masallaci.
Zan katse wannan bayanin, zan tsaura numban waya, amma ku ɗan ji kaɗan bayanin.
Na ƙarshe cikin abubuwan da yake damun shi malam ko kuma yake jin bai ji daɗi ba, akwai cewar ya rufe masallacinsa ya tafi wannan masallacin, amma ba a bashi muhimmancin da ya kamata a bashi ba.
Zan ɗaura numban waya.
A lokacin malaman nan da na ambata, Malam Abdulwahab Abdullah ya yi masa tambayoyi akan cewar menene zaluncin da kake ambata cewar an zalunce ka. Sai ya ambata wannan abin da na ambata cewar masallacinsa kwacekwam ya taso da shi aka zo aka yi kaza nan. Malam Abdulwahab sai ya tambaya ga Alhaji Adamu Yahaya mai kifi cewar Alhaji Adamu, na tambayar ka, shin ka yi alkawari da Malam Muhammad bin Usman idan an gina masallacin nan zaka bashi jagoranci masallaci gaba ɗaya? Ya ce ba mu haka da shi ba. Sai tambayi shi Malam Muhammad bin Usman cewar Malam Muhammad bin Usman, na tambayar ka tsakaninka da Allah, Alhaji Adamu Yahaya mai kifi ya maka alkawarin cewar idan an kare ginin masallacin nan za a baka jagorancin sa? Malam ya tabbatar cewa ba su wannan alkawarin ba. Sannan ya sake tambayarsa, Alhaji Adamu Yahaya mai kifi ya maka cewar zaka zamanto kai ne chief imam a wannan masallacin? Ya ce ba yi wannan alkawarin ba. Alhaji Adamu ya tabbatar ba yi wannan alkawarin ba, shi ma tabbatar ba yi wannan alkawarin ba. Ina ga muku wannan magana an yi ta ne a gaban shaidu. Shi Dr. Bashir Aliyu Umar yana gurin, shi Muhammad Sani, Dr. Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo yana gurin, da wanda na ambata muku mutum 10 muna gurin nan gaba, mutum 10 cip cip muna gurin aka yi wannan magana. Malam ya tabbatar babu wannan, shi ma Alhaji Adamu tabbatar babu wannan. Saka to tun da an taru ne dan ɗaukaka addinin Allah ga baki ɗaya, Dan Allah ana roƙo a cikin mu gabaki ɗaya, shi Alhaji Adamu abin da yake ci a cikin zuciyarsa na ba daidai ba game da Muhammad bin Usman, yayi haƙuri ya sauke shi. Shi ma Muhammad bin Usman abin da yake jin ba daidai ba, yayi haƙuri ya sauke shi. A lokacin shi Malam Abdulwahab Abdullah ya yi maslaha tsakanin su, kowa ya ce ya yafi juna, duk suka yafi juna, kuma aka yi da za a yi tafiya guda ɗaya. Aka yi malam ya faɗi waɗansu abubuwa da yake so a gyara ko a zo da su cikin masallaci ko kuma cikin tsarin ya faɗa, aka yarda da waɗansu, ba a yarda da waɗansu ba. A cikin abubuwan da aka yarda da su shine malam ya yi magana a kayan zancen 'yan agaji. 'Yan agaji ya ce ana neman a raba shi da 'yan agaji, an ko kuma an ce sunan sahaba sai an ce sunan sahaba da sauran makamantan haka. Alhaji Adamu ya ce a'a, babu wannan zancen, domin su 'yan agaji da ni muka yi magana, ni kenan ba shi Alhaji Adamu ba. Abinda muka yi magana da su sai na karɓi baki ne magana ga abinda muka yi magana da su 'yan agaji, tunda masallaci yanzu ga shi nan sunansa Jami'ur Rahama, ya kamata a ce duk komai nasa yana biya da Jami'ur Rahama. Suka ce ba za su yi wannan aikin ba sun koma sun san malam, sun tattauna da malam, abinda malam ya ba su shawara su ce wannan ko kun yi daidai, ku je ku san malam. Suka je suka san malam. Malam Muhammad bin Usman a zaman su na farko ya amince musu da cewar su je su yi wannan tsarin. A cikin waɗanda suka je suka zama da shi Malam Muhammad bin Usman akwai shugaban wannan yan agaji shine Ali Bahago, sannan akwai Salisu, akwai Isa Galadima, akwai Yahaya Adam, akwai Abbas Hotoro, akwai Misbahu Nafi'u, akwai Muniru Imam, akwai Ibrahim Indabo, akwai Yusuf Khalil. Wannan su ne kaɗan daga cikin waɗanda suka zanna a da mitin da malam a karan farko akan zancen za a canza sunan Bajo daga Sahaba ya koma a Jami'ur Rahama. Malam ya amince musu. Bayan an kwana ɗaya malam sai ya kira shi jagoransu Ali Bahago akan cewar ba za su tafi da wannan suna ba, sun canza shawara ko waɗansu abubuwa. To wani abin da ya faru tsakaninsu ne ban sani ba ko ban shiga cikinsa ba, amma wani abu shine abin da ya fara faruwa a kayan zancen yan agaji. Suka zo waɗansu daga cikinsu suka canza suka mai da shi Jami'ur Rahama, waɗansu kuma suka bar shi a kayan Sahaba. Babu wanda aka taɓa hanawa ka shekara ya zo masallaci da sunan aiki na agaji. A lokacin wannan mitin da muke kayi, Alhaji Adamu sai ya ce shi Professor Sani Umar Rijiyar Lemo sai ce ai babu laifi zancen agaji inda waɗansu yan agaji masu zuwa masallaci su ba da agaji, domin guri ne na jama'a, guri ne yake tara mutane, wanda yake son tsaro, yake son gudunmuwa na mutane. Ya ba da misali masallacinsa da gunda suke sallah, akwai mutane daban-daban da suke zuwa da agaji, da ƙungiyar Izala da wasu ƙungiyoyi daban da suke ba da agaji. Shikenan Alhaji Adamu sai ce dama shi bai hana kowace ƙungiya ta zo ba, saboda haka yanzu ya ba da dama kuma ya ƙara tabbatarwa kowa ya ji kowa ya sani cewar da ɗan agajin da yake tambarin Sahaba, da ɗan agajin da yake ta tambarin Jami'ur Rahama, da ɗan agajin da yake tambare na Jama'atu za ta fito da Iqamatus Sunna, da ma wani ba wannan ba, duk wanda yake son ba da agaji wajen lafiyar jama'a da tsaron su da duk koma menene, ƙofa abu da take, kowa ya zo shi ci gaba da aiki. Amma za a bar jagoranci na dukkan 'yan agajin ƙarƙashin Jami'ur Rahama, su za su kula da wannan, kuma su za su ba da tsarin abubuwan da ya kamata a yi domin ya zama wurin ya da tsari kuma ya da shugabanci. Kaga shi ma wannan magana da malam ya kan zancen yan agaji, babu yadda za a ce an ƙwace masa yan agaji ko makamancin haka. Malam ya yi magana a kayan zancen Roman Catholic Church. Shi wannan fili asali a 1980s ko 70s an taɓa bama wata ƙungiya ta cikin Roman Catholic akan za ta yi coci a gurin. Daga baya kuma aka yi revoking ɗin wannan kyauta da aka yi mata, ya dawo shi aka mai da shi forestry, ya shiga da abin da zama a cikin wannan a matsayin kaman guri da ake shan isa ko ake shaƙatawa. Shi lokacin da Alhaji Adamu ya zo shi ya nemi wannan, aka bashi sunan Papa masallaci. To bayan an gina mana cikin ginin masallaci an yi nisa, an ma kusan karewa, sai aka samu waɗansu munafikai cikin mutane suka koma suka je suka haɗa kai da wayannan mutane na Roman Catholic Church akan cewar su zo su claiming ɗin wannan guri nasu ne. To guri an riga da an gina, an ƙara ginawa, Allah Ubangiji ya makantar da su, ba su tuna ba da wannan sai bayan an ƙara ginin masallaci an ɗan fara samun wannan kai kawo da shi malam, sannan aka zo da wannan, aka aiki da wannan damar dan a kawo rigima, a kawo barna cikin mutane. Allah Ubangiji cikin ikonsa aka tafi kotu da Roman Catholic Church suka kai ƙara kotu. Aka je kotu ta farko aka yi nasara, kotu ta biyu aka yi nasara. Kaga an samu nasara kenan a kotu, ta tabbatar wannan guri Jami'ur Rahama guri ne wanda aka yi shi Alhaji Adamu ya mai kifi ya gina masallaci, kuma ya gina masallaci, aka tabbatar da mallaka tasa. Abin da zai ƙara baka mamaki ko ya ƙara baka tunani akan wannan tsarin da nake faɗa shine, da aka kai wannan, an kai mutum biyar ƙara, sun yi kofi na mutum biyar ƙara, a ciki akwai gwamnatin jihar Kano.
Sannan akwai shi wanda aka bai guri, Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi. Sannan akwai masallaci na Sahaba. Sannan akwai kuma shi karan kansa shi Muhammad bin Usman. Duk suna cikin wanda aka yi ƙara a kayin wannan guri. To da aka yi ƙara wannan guri, me ya kamata a yi? Abin da ya kamata a yi shine kowanne mutum ɗaya ya ɗauki lauyan sai ya je shi ya bashi kariya, domin wannan guri ya zama to ya tabbatu cewa guri ne na al'ummar musulmai a yanzu, ba guri ne na Roman Catholic ba. Shi Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi ya ɗauki lauya, suka yi ta bibiyan abin nan har aka samu nasara a kayan.
Yawwa, to yanzu jama'a ina ganin kaman kun dai ji bayanai da sauransu, kun ji bayanai kuma kun gane inda matsalolin gaba ɗaya yake. Saboda yanzu zan ɗaura namban waya, zan kira don Allah a yi tsokaci, kuma duk wanda ya yi tsokaci bai kamata wani ya dinga maimaita abin da wani ya faɗa ba. Da Allah a taya mu rubutawa 080 080 080 3116, 080 3116 8369, 080 3116 8369. Da Allah a sa mana ashe a gurin a comment, 080 3116 8369, 080 3116 8369. Da Allah a sa mana shi a comment. Malam, wai al'amarin addini ya zama al'amarin siyasa. Yawa, 3116 8369. Yawa, to shi kenan, yanzu za a iya kira. Yawa, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina magana da Dr. Ne?
Eh, bismillah malam, daga ina kuma wane ne yake magana da mu?
Habibu ne daga nan Bauchi.
Masha Allah, Malam Habibu, ya gida?
Alhamdulillah, Allah ya saka muku da alheri malam.
Amin, amin Malam Habibu.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Kira in je kira ne malam.
To alhamdulillah Malam Habibu, Allah ya saka da alkhairi. Nagode sosai. Nagode sosai sosai.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, nagode. Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa.
Allah ya sa tashi lafiya.
Amin, amin Malam Habibu.
Yawa, nagode.
Yawa, assalamu alaikum. To Malam Habibu, Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Rahmatullah.
Sheikh, ya gida?
Lafiya lau, alhamdulillah, barka da rana.
Barka dai, muna tare da waye?
Sunana Ismail Nasir daga nan Abuja.
Malam Ismail, ya Abuja?
Alhamdulillah ya Sheikh.
Ya Tinubu?
A yanzu sai dai a ce ya Quran Festival. Sai dai a ce yanzu ya shirye-shiryen Quran Festival a yanzu suke juya Abuja yanzu ai.
Gaskiya ne. To Malam Habibu, menene tsokacinka?
To malam, Allah ya saka da alkhairi, wannan bayanai da kai a hakikanin gaskiya komi ya fito.
Na'am.
Domin abin da muka fahimta a nan guraren, tabbas kamar yadda Sheikh Muhammad bin Usman ya yi zargi, wannan malami ko wannan mutumin da ya fito ya yi bayanai ya tabbatar da zarginsa.
Gaskiya ne.
Domin ba na tunanin cewa a duniya akwai inda bin Usman zai je yana jagoranta masallaci a ce wai sai an masa 'yan kwamiti.
Wallahi, wallahi.
Kuma yanzu ya ƙara tabbatar mana da cewa duk wanda zai gina masallaci a Kano, in dai yana ɓangare da sunan ahalin sunna ne, akwai wasu malamai da idan ba su yi ma wannan masallaci rijista ba, to ba rijistar ba ne wannan masallaci, ba a yarda da shi ba.
Gaskiya ne.
Sannan mu tambayar da muke yi a nan guraren, dan Allah me yasa lokacin da ake son a mallaki wannan hilin su waɗannan malaman ba a gayyato su ba, ba a ce a je a tuntuɓe su ba? Shi da kanshi ya faɗa. Ya ce lokacin da shi AY Mai Kifi ya yi shawara da shi yana son in ya mallaki wurin nan ya gina hili, sai ya ce a je a sami bin Usman domin kila zai ba shi gudunmuwa ta wajen ya za a mallaki wannan guri. Shi kaɗai ya ambata a wannan guri, shi kaɗai ya ambata, kuma shi kaɗai suka je suka sama. To sai bayan an mallaki hili, an gina masallaci, an je an yi aure, An kawo amarya a ɗaki, sannan sai a gayyato wasu, wai su za su zo su gaya ma ango me zai yi da amarya a ɗakinsa. Wannan zalunci ne.
Wallahi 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 zalunci ne.
Wannan zalunci ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma wannan ya ƙara tabbatar da maganar bin Usman cewa duk zargin da ya, wallahi wannan mutumin ya tabbatar da su. Yana ganin kamar ya warware magana, yana son ya nuna bin Usman ya son gaskiya, ya yi ƙarya a maganarsa. Wallahi duk abin da ya faɗa ƙarya ne. Sai dai bin Usman ya nuna cewa shi malami ne, shi mai ilimi ne. Ya yi magana ne da su waɗanda ke da hannu a abin, su sun san abin da suke yi. Shin in su ne za su yarda da wannan abin? Ya masa magana ne ta ilimi. Amma da yake shi wannan Allah ya kama shi, sai ya fito ya ƙara tabbatar da maganar Birnin Usman, kuma ya ƙara tabbatar da cewa ga azzaluman da suka shigo ciki suka zalunci bin Usman.
Gaskiya ne.
Muna addu'a Allah ya ba malam bin Usman mafita a wani al'amari.
Gaskiya ne. Amin. Amin.
Sannan kuma ya zama ƙalubale ga sauran matasan malamai da ma duk wanda zai yi harkar addini ya sani cewa harkar addini ka tashi ka yi ta da kanka, ko da da nawa kake da su, ka ce za ka yi da kai, Allah zai taimake ka.
Masu tasowa. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Domin idan ka tsaya wai tunanin sai wani ɗan siyasa ya shigo, sai wata ƙungiya ta shigo, to za a sama sharuɗan da yanzu gashi nan an sama bin Usman, kuma shi a matsayin shi na wayayyen malami wanda addini ne ke gaban shi ba duniya ba, wala ba zai bi wannan sharuɗan ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah ya ƙara bashi mafita, Allah ya ƙara bashi mafita.
Amin, amin, amin.
Ni da makusantan shi za su yi shawara, wannan masallaci ya ban masu Imamu ahalin sunna su zo su yi naɗa limancin da suke so su naɗa. Ai ba wani abu ba ne, shi ya koma masallacin shi.
Wannan shine gaskiyar magana, ya koma na shi ya ci gaba da gudanar da abubuwan shi, wannan din su ci gaba da yi.
Ya ban masu kawai, ya koma nashi, ya ban masu Imamu ahalin sunna.
Wallahi ya bar musu wancan din kawai. Allah ya datar da mu, shek.
Allah ya saka da alkhairi, ya tashi lafiya.
Amin, jazakumullahu khairan. Yawa, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam tullah.
Yawwa, Allah ya haƙuri, na sake dawowa da Habibu ne.
Na Malam Habibu.
Habibu ne daga nan hanyar gida na Gwamnati.
Eh, na Malam Habibu, in sauri ka yi tsokacin ka, ina jin ka.
Yawwa, don Allah ma da kuma abin da ya shi ban faɗa ba. Ya shi maganganun Allah za su malam Dr. Usman.
Eh.
Muhammad bin Usman. Eh, kaga ya ƙara haska mana wasu abubuwa, ya ɓoɓɓoye wasu abubuwa, amma shi wannan malamin da ya zo bayani kawai sai ya fito mana malaman fili.
Wallahi sai ya fito da malaman fili da abubuwan da suka dinga kulla masa.
Ya fito malaman fili.
Eh.
Sai ya yi magana a dunkule.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne shi.
Yawwa, Allah ya saka da ni.
Amin, amin, nagode.
Allah ya saka da yawa.
Ya kamata su tsakani da Allah su kansu malaman ya zamanto cewa duk abubuwan da za a yi, akwai malaman da bai kamata a ce a komai ana jin sunansa a ciki ba, a ce an yi wannan abun an ji sunanka, an yi wannan abun an ji sunanka, duk abubuwan da za a yi a ce komai sai an ji sunanka ba daidai ba ne. Salamu alaikum warahmatullah.
Karamkallahu lafiya.
Lafiya kalau shege, a gida?
Alhamdulillah, ya umur, ya ijtihadat.
Wallahi alhamdulillah.
To masha Allah. Ai wannan lamari da ya taso haka, wannan zai ƙara ba musamman matasan malamai masu tasowa izina.
Na'am, da waye ne kuma daga ina, afwan?
Ok, sunana Abubakar Ibrahim.
Na'am, daga
Da nan Abuja.
To alhamdulillah, na'am.
To wannan zai zama izina ga musamman matasan malamai na sunna masu tasowa. Da su yi ƙoƙarin tsayuwa da kafarsu. Kuma duk wanda ya ce zai ba su wani abu a harkan abin da ya shafi da'awa, ya zama an yi yarjejeniya mai ƙarfi an aje.
Ƙwarai.
In ma za ka yadda kenan, ya zama ga komai, ga shaidu, ga komai, an gama tabbatarwa.
Na'am.
To kaga ko da za a maki zai iya zama abin da ɗan sauƙi.
Kana ji ko shek?
In kaga irin
Yanzu misali kaga wannan maganar da kake yi ko? Wato magana ce wanda ya kamata a ce mutane suna izina da ita. Kaga yanzu musamman matasan malaman nan da suke tasowa, sun mayar da wasu daga cikinsu sun mayar da harkar da'awa harka ce ta raraka.
sosai. Haka ne wallahi, illa ce
Harka ce wadda ta zamanto cewa ta kwaram. Harka ce wadda ya zamanto cewa ake neman shuhura da neman ɗaukaka a cikinta.
wallahi.
Amma ba haka ba shagiya, za a yi ka zo ka gina masallaci, ka je ka yi karatu shekara 7, 8, 9, 10, 10 kana karatu, amma baka tsara ma kanka hanyar da za ka yi ka tafiye da da'awa ba.
Shi yasa baka ga Shi ne kawai wannan.
Kawai kana jira wai har wai ka san wani ɗan siyasa ma ya zama to maka wai abin alfahari. Ka san wani ɗan boko, wani shahararren ɗan boko ya zama to maka abin alfahari, kana wulaƙanta harkar abin da ka ɗauko.
Wallahi
Kuna da awa duka ƙarƙashin sunna, amma kuma kun yadda wani ya farraƙa ku, wani ya zamanto cewa ya zo saboda abun duniya, ƙazantar duniya, ya wulaƙantar da ku malam.
Sosai. Bari manta ba ko wani wata abin da ya shafi kisa na Abubakar Mahmud Gumi. Akwai lokacin da akwai wani attajiri ne sosai a ƙasar nan. To shi ma Abubakar Gumi ya san cewa yana harka da giya. Yana irin abin da ya shafi odan giya haka da motocinsa. Sai ya kawo musu maƙudan kuɗaɗe fa sadaka. Wala ma Abubakar Gumi ya ce a maida masa, ba za su karɓa ba. Ya ce ba za su karɓa ba. To dalilin rashin karɓan nan, wannan mutum ya tuba ya bar abin da yake yi na odan giya da yake a motocinsa. To kaga me ake nuna mana anan? Yanzu malami ya tsayu akan abin da ya shafi mai gaskiya, kada ka damu da abin da ke hannun waɗannan mutane. Baka san ta yadda suke samun kuɗaɗen ba, tunda yawancin su zargi ya riga da ya shige al'umma, suna zargin su. Yawancin su al'umma suna zargin su. To aka rawa kallaji a taƙaice dan tsokacin ma da nake so na yi shine, yana ɗan ƙaramin tunanin shine a ce malam dai a yi wannan gini haka na ɗaya a yankinsa. Na biyu, a ce an sa sunan masallacinsa. Na uku, kowa ya shaida haka, tun da shaidawar ne har ta kai ga su waɗancan arna suka saka shi a cikin ƙara da sunan shi Suka sa.
Da sunan shi a ciki.
Da baya ciki tsundum, babu yadda za a sa sunan shi a ciki.
Wallahi gaskiya ne.
Haka kowaye ne aka abin nan zaton da yake nan. Kuma ni abin da ya dace a ce a yi, nake tunanin tun da waɗannan malaman, waɗannan manyan-manyan malaman, wajen nan ba yankin su ba ne, ko ba haka ba? Kuma kowannen su na da kuma masallaci a yankin sa. Ni a gani na su ne ma ya kamata a ce sun ba da shawara ma.
Sosai.
Wallahi a damƙa malam nan.
Wallahi.
Sun shiga su ce za su mamaye abin, ba su tsaya ka'in da na'in da su za a juya abu. Wannan kaga akwai zalunci a ciki.
Wallahi gaskiya ne, Sheikh.
Akwai zalunci sosai. Allah ya dace da mu.
Amin, amin, Sheikh. Allah ya saka da alkhairi. Yawa, jazakumullahu khairan. Wato mutane in mutane da kake kallon su, ba kowane mutum ba ne wanda yake iya gane wato gaskiya. Yanzu in ba al'amarin mutane ba, wannan duka bayanan fa mu ba wai mun zo mu mun je mun yi binciko wani abu ba ne muka zo muke gaya ma mutane. A bayanin da aka fitar da shi ne shine mu muke fitar da shi ma mu muke a cikin bayanin ne mu ma muke yin bayani. A cikin bayanin ne mu ma muke yin bayani. Wannan shine gaskiyar magana. Allah dai ya shiri wayannan mutane da suka shiga cikin harkar addini da san zuciya da kuma neman wato hura wutar fitina a ciki. Shi kuma Malam bin Uthman, muna roƙon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara ƙarfafa shi a iya abin da ya bayyana mana har izuwa yanzu. Shine wannan bawan Allah yana yin abu ne dan Allah, kuma Allah ya sa a gaba, kuma Allah yana ba shi taimako a iya fahimtar mu da kuma iya abin da muke kallo. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace, Allah ka kare mu daga dukkan wasu fitina da tashin hankali. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.